أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم.
الباب الثاني.
Babi na biyu.
فيما يخصهم في الأمور الدنيوية.
A cikin abin da yake banci wato wasu annabawan Allah daga al'amura na addini.
وما يطرأ عليهم
Da abin da yake aukuwa gare su na daga bijire-bijire na mutuntaka.
قد قدمنا أنه صلى الله عليه وسلم.
Hakika mun gabatar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama da sauran annabawa da manzanni suna daga cikin mutane.
وسائر الأنبياء من البشر. وأن جسمه
Sannan jiki na Annabi sallallahu alaihi wasallama da zahirinsa ya keɓanta, ya tsantsantacce ne ga mutuntaka.
وظاهره خالص للبشر. يجوز عليه من الآفات
Ya halatta gare shi daga aibubbuka da cancanjawa da kuma wato raɗuɗɗa da ciwuka
والتغييرات والآلام والأسقام وتجرؤ كاشفها
da kwankwaɗar tambulan na rasuwa, irin abin da yake halatta akan mutane.
ما يجوز على البشر. وهذا كله ليس بنقيصة،
Imam Alƙali ya ce, to kaga wannan dukkaninsa ba ta waya ba ce, domin shi abu
لأن الشيء إنما يسمى ناقصا
kadai dai ana ambatansa da tauyayye idan an raba shi zuwa abin da yake mafi cika daga gare shi ko mafi cika daga nau'i nasa.
بالإضافة إلى ما هو أتم وأكمل من نوعه. وقد كتب الله تعالى على أهل هذه الدار
Hakika Allah ya wajabta a samu abota wannan gida cewa a cikinta za su rayu, kuma a cikin gidan dai za su rasu, kuma daga ƙasa za a fitar da su.
فيها يحيون وفيها يموتون ومنها يخرجون. وخلق جميع البشر
Allah ya halicci gaba ɗayan mutane ga tabarkin nan na caccanjawa.
لمدرسة الجري. وقد مرض صلى الله عليه وسلم
Hakika Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi rashin lafiya, ya faɗi cewa ba shi da lafiya,
واشتكى، وأصابه الحر والقر وأدركه الجوع والعطش ولحقه الغضب والضجر وناله الإياء والتعب ومسه الضعف والكبر وسقط.
zafi ya same shi da sanyi, yunwa ta same shi da ƙishirwa, soso zuciya ta riske shi da ƙosawa, gajiyawa ya riske shi da gajiya, rauni ya same shi da girma. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zauna ba tare da shiri ba, sai ya zamanto wato gefensa ya zama ya kuje.
وجيش شقه وشجه الكفار
Kafirai sun yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama rotsi, sun karya wato haƙorin nan nasa,
وكسر رباعيته وسقي السم
an shayar da shi shammu, an masa sihiri.
وسحر وتداوى
Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi magani, ya yi ƙaho, ya yi tawaida, ya yi ta'awizi,
واحتجم وتنشر وتأوذ ثم قضى نهبه
sannan ya cika bakancansa sallallahu alaihi wasallama.
وتوفي صلى الله عليه وسلم ولهق بالرفيق الأعلى
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tafi gidan rahama, ya haɗu da jama'a maɗaukaka. Wata khallasa, ya zama ya keɓantu min daril imtihan, daga gidan nan na jarraba shine duniya, da gidan musiba.
والبلوى. وهذه صفات البشر التي لا محيص عنها.
Wayannan kuwa su ne alamomi na mutuntaka, wannan da babu wata mabauɗa gabarinta.
وأصاب غيره من الأنبياء
Irin wato wani abu makamancin irin wannan ya shafi annabawa, abin da yake mafi girma daga wannan, sai aka kashe su kashewa kamar Annabi Yahaya dan Annabi Zakariya'u.
ما هو أعظم منه، وقتلوا قتلا ورموا في النار
An jefo wasu a cikin wuta kamar yadda aka yi wa Annabi Ibrahim.
ونشروا بالمناشير
An yanka su da zarto kamar yadda aka yi wa Annabi Zakariya'u. A cikin annabawan kuma akwai wanda Allah ya kiyaye shi wannananka a cikin shashin lokuta kamar Annabi Isa.
ومنهم من وقاه الله ذلك في بعض الأوقات، ومنهم من أتمه الله
A cikinsu kuma akwai wanda Allah ya kiyaye shi
كما أتم بعض نبينا من الناس،
irin yadda Allah ya tsare Annabin sallallahu alaihi wasallama gabarin cutarwar mutane.
ولئن لم يقت نبينا ربه يد بن قمعة
Ko da Allah bai kiyaye wato hannun ɗan ƙami'ata ga annabin mu ba sallallahu alaihi wasallama a ranar yaƙin Uhudu, ko da bai tsare shi ba a bisa idanun abokan gaba ta sa yayin da ya kirawo mutanen Ɗaifa.
يوم أحد، ولا عجبه عن قلوب الداوي عند دعوته على الطائف. ولقد أخذ على عيون قريش
To hakika Ubangiji ya yi ruku a bisa idanun Ƙuraishawa yayin fitowar nan tasa zuwa kogon Sauro.
عند خروجه إلى ثور، وأمسك عنه سيف أبي
Sannan Ubangiji madaukakin sarki ya kame wato kan sakal nan na Gaurasu ɗan Harisu, ya kame dutsen nan na Abi Jahil.
وهجر أبي جهل وفرس سراقة.
Ubangiji ya tsare manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dokin Suraqatu dan Maliku dan Jushumin.
ولئن لم يأته من
Ko da bai kare shi ba daga sirrin nan, sihirin nan na dan a samu da bi dan a samu.
ولقد وقاه
To haya hakika Allah ya kiyaye shi abin da ya fi wannan girma, wanda shine samun nan na Yahudiya.
وهكذا سائر أنبيائه مبتلى.
To haka nan wato sauran annabawan manzon annabawan Allah akwai mubtalan wanda Allah ya jarraba da kuma wanda Allah ya kiyaye.
وذلك من
Wannan nan ka kuwa yana daga cikin cikar hikima ta sa don ya bayyana da wato ɗaukar nan tasu a cikin wayannan mukamomi, don ya bayyana lamarin nan nasu,
ليظهر شرفه ويبين ويتم كلمته
don kuma Allah ya cika kalmar nan tasa fihim cikin su,
وليحقق بامتحانهم بشريته
don ya tabbatar da bashariyan nan tasu da wannan jarrabar da ya musu.
ويرتفع الالتباس
Sannan duk wani rikice-rikice ya ɗauki a samu abota rauni fihim cikin su, don kasu zamanto sun bata da abin da zai bayyana na daga al'ajubba a bisa hannayensu, irin batan nan na nasara da suka yi da Annabi Isa dan na Maryamu,
عن أهل الدار لئلا يدلوا على دلال وليكون في مهنتهم تسلية
don ya zamanto wato a cikin wannan jarrabar tasu akwai haƙurƙurtarwa ga al'ummarsu, da akwai kuma cika ga ladansu a wajen Ubangijinsu a cike a bisa wanda ya kyautata zuwa gare su.
ووفور تماما قال بعض المحدثين هذه التواري والتغييرات
Shashin muhaƙiƙai sun faɗa wannan auke-auke da wannan caccanjawa a ba ambato
إنما تختص بأجساد
kaɗai dai tana keɓanta ne da jikunan nan nasu na mutuntaka, wanda ake nufi da ita gogayyar nan na mutane da gogayyar bani Adama,
المقصود بها مقاومة ومعاناة بني لمشاكلة الجنس.
saboda wato kamanceceniya da jinsi.
وأما بواطنهم ومنزهة غالبا عن ذلك
Amma baɗinin annabawa to a tsarkakewa ce game da wannananka, a kiyayewa ce daga gare shi,
معصومة متعلقة بالملأ الأعلى
saboda tara ta yi da jama'a maɗaukaka.
والملائكة.
Wannan galiban ɗin la mafhuma lahu, ba da mafhumi. Yawwa, kamar faɗin mai risala ne da yake cewa duk wanda ya je Makka daga wanda yake nesa, to abin da ake so a gurinsa shine ta dawafi, ba ya ta nafila ba. Da ya shigo haramin Makka to dawafi zai dinga yi, shine raka'atai dawafi na, wato shine wato tahiyatul masjid nasa. Yawa, maimakon a ce nafila to kawai ta dawafi. Sai ce min liqillatu wujudihi, saboda ƙarancin samuwar Ka'aba a wani guri in ba a Makka ba. To sai wanda yauka liqillati kamar akwai a wani gurin kenan, ma'ana li adam wujudi shine ma'ana liqillati wujudi, babu kwata kwata ko ina sai a nan. To za ka duk masallacin da ka je sai ka shiga ka fara nafila, amma na haramin Makka da ka shiga dawafi za ka fara yi. Shi da abin da malam yake nufi a irin nan wajen da ya ce wa amma bawadinuhum, amma baɗinin lamarin annabawa fa munazzahatun an zalika ma'sumatun minhu, wannan galiban din la mafhuma lahu. Eh, na'am.
Wal mala'ikati la akhdhiha.
Sannan kuma tara ta yi da mala'iku saboda ta karɓa, tana karɓa da gurinsu, annaba suna karɓa da gurin mala'iku,
wa talaqi alwahi
da kuma karɓar wahayinsu minhum da gare su.
Qala qad qala sallallahu
Ya faɗa ya ce, hakika Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, hakika idaniyata tana bacci, Zuciyata babu tana bacci.
inna aynaya tanama wala yanamu qalbi. Qala inni lastu kayati
Manzon Allah ya faɗa, ni ban kasance irin ku ba, hakika ni ina kwana, Ubangiji na na ciyar da ni, yana shayar da ni.
inni abi
Manzon Allah ya faɗa ya ce, ni ba na mantuwa, sai dai ina ana mantar da ni dan ayi koyi da ni.
lakin Fa akhbara anna
Sai ba da labari cewa sirrinsa da batininsa da ruhinsa ya saba da jikinsa da zahirinsa,
wa anna al-afat allati tahillu zahirahu
cewa aibubbukan da suke wato sauka a zahirinsa na daga rauni ko koyinwa ko rashin bacci ko koshi baccin,
la yahillu minha shay'un batinahu
babu wani abu daga cikinsa da yake shiga zuwa baɗinin manzon Allah, sabanin waninsa daga cikin mutane a cikin hukuncin abin da yake baɗini, domin wani manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan yayi bacci
bi khilafi ghairihi hukm anna ghayrahu idza nama istaghraq an-nawmu jismahu
sai wannan baccin ya dilmiyar da jiki na sa da zuciya ta sa.
Wa huwa sallallahu
Shi ko Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan rintsawar tasa mahalarcin zuciya ne, irin yadda yake a cikin watsakewarsa,
fi nawmihi hadirul kama huwa قد جاء في بعض الآثار
Har sai da ya zo a cikin shashin asar hadisai
أنه كان معروسا من الحدث
cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance abin kiyayewa daga hadasi ne a cikin wato rintsawa ta sa, saboda kasancewar zuciyarsa wa tsakakkiya, irin da yadda muka ambace shi a baya.
في نومه لكون قلبه يقظانا كما ذكرناه. وكذلك غيره
To haka nan wani manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan ya ji yunwa sai jikinsa ya zama yayi rauni ga wannananka, sai ƙarfinsa ya zama yayi rauni,
إذا جاء ضعف لذلك جسمه وخارت قوته وبطلت بالكلية جملته
sai jumlarsa gaba ɗaya ta zamanto ta ɓaci gaba ɗaya.
وهو صلى الله عليه وسلم
Shi ko annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari cewa irin wannan baya bujiro masa, kuma cewa shi ya saba da su, saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ni ba kamar ko nake ba, hakika ni ina kwana Ubangiji na yana shayar da ni kuma yana ciyar da ni.
قد أخبر أنه لا يعتريه ذلك وأنه بخلافهم لقوله إني لست كهيئتكم إني أبيت يطعمني ربي ويسقيني وكذلك أقول إنه في هذه الأحوال كلها
To haka nan Imam Alƙali ce haka nake cewa hakika annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wayannan halaye dukkaninta na daga wahala da kuma rashin lafiya da sihiri da zasuwar zuciya,
من وسب ومرض وسحر وغضب لم يجر على باطنه ما يخل به
babu wani abu da zai wofantar da sha'anin manzon Allah wanda ya gudana bisa baɗininsa, ba wani abu da ya kwaranya a bisa harshensa ko kuwa gabobinsa, irin abin da bai dace da shi ba, irin abin da yake bujurowa wani daga cikin mutane, na daga abin da za mu yi riko bayan wannan a cikin bayani na sa.
ولا فاد منه على لسانه وجوارحه ما لا يليق به وما يعتري غيره من البشر مما نأخذ بعد في بيانه.
Fasali kenan da ka rabe mana.
فصل. فإن قلت وقد جاءت الأخبار السيئة
Idan ka ce hadisai ingantattu sun zo cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an masiri,
أنه صلى الله عليه وسلم سحر كما حدثنا الشيخ أبو محمد العتابي بقراءتي عليه
irin yadda Shehu Abu Muhammad al-Attabi ya mana hadisi da karatu na da ne a gunsa malami na ne.
قال نا حاتم بن محمد
Yace Hatimu dan Muhammadin ya mana hadisi.
أبو العباس علي بن خلف قال نا محمد بن أحمد قال نا محمد بن يوسف قال نا البخاري قال نا عبيد بن إسماعيل قال نا أبو أسامة عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت سحر رسول الله صلى الله عليه وسلم
Yace Abul Hasan Ali dan Halafin ya mana hadisi. Yace Muhammadu dan Ahmad ya mana hadisi. Yace Muhammad dan Yusufa al-Farabri ya mana hadisi. Yace Imam al-Bukhari ya mana hadisi. Yace Ubaidu dan Isma'ila ya mana hadisi. Yace Abu Usamata ya mana hadisi. Shi kuma daga Hishamu dan Urwata, daga babansa Urwata dan Zubairu, shi kuma daga Aisha, Allah ya kare yadda gare ta, tace an yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sihiri har cewa shi ya zamanto yana ruyuwa zuwa gare shi, sai ya ji kamar ya aiwatar da wani abu alhalin bai yi ba.
حتى إنه ليخيل إليه أنه فعل الشيء وما فعله. وفي رواية أخرى حتى كان يخيل إليه أنه كان يأتي النساء ولا يأتيهن.
Ya ba cikin wata ruwayar daban har ya zamanto yana ruyuwa zuwa gare shi cewa yana zakewa matekunsa alhalin bai zake musu ba.
الحديث.
Karanta hadisi da tsayinsa.
وإذا كان هذا من التباس الأمر على المسحور
Idan mai tambaya ya ce to idan wannan ya zamanto shine abin da yake rikitar da lamari a bisa wanda aka yi wasiri,
فكيف حال النبي صلى الله عليه وسلم في ذلك؟
to yaya halin annabi sallallahu alaihi wasallam yake a cikin wannan ka?
وكيف جاز عليه وهو معصوم؟
Idan wani ya yi tambaya ya ce ya aka yi halatta ga annabi haka bayan ku shi masumi ne, to amsa shine kai sani.
فألم وفقنا الله وإياك أن هذا الحديث صحيح متفق عليه.
Allah ya mana gamdakatar da kai mai neman sani cewa wannan hadisi ingantacce ne, eh, kuma an yi ittifaki kansa.
وقد أعنت فيه الملحدة
Imam Alkali ya ce wato wasu kangaru sun yi suka cikinsa,
وتدرعت به لسقف عقولها
sannan sun tsanantu da shi da wauta hankalinsu da kuma wato rikitarwarsu a bisa misalanta zuwa ma akwai kokonto a cikin shari'a.
وتلبيسها على أمثالها إلى التشكيك. نعم.
A shari'a ma kanta ta manzo Allah wai akwai kokonto, saboda mai saboda gashi wani abin yana yiwuwa a gare shi yayi kuma bai ba.
نعم. وقد نزه الله الشرع والنبي
Alhalin ko Allah ya tsarkake shari'a, ya tsarkake manzon Allah sallallahu alaihi wasallama
عما يدخل في أمره لبسا
a bisa abin da zai shigar da rikici a cikin lamarinsa.
وإنما السحر مرض.
Imam Alƙali ce maganin wannan al'amari a sani shi sihiri rashin lafiya ne. To kuma a farko mun magana cewa rashin lafiya takan zakewa annabi sallallahu alaihi wasallama.
نعم.
Yawwa, saboda shi wato Allah ya yi masa gini irin na mutane. To saboda haka ashe sihiri da ake wa mutane yana kama su, to zai faru tare da manzo Allah. Dan kuma idan ya faru ya za a yi? Shin wani sihirin za a yi a yi maganinsa? Ko a roƙon Allah za a yi a warkar da shi? To shine abin da hikimar sawa annabi sallallahu alaihi wasallama wannan sihirin ya same shi kenan.
من الأمراض وعارض
Na daga rashin lafiyoyi da wani abu mai bujurowa daga illoli yana iya halatta ga manzon Allah, kamar nau'i nau'i na cututtuka na daga abin da ake ba za a wato ba za a yi inkarinsa ba, ba kuma za a yi suka a cikin annabta tasa ba.
يجوز عليه أنواع الأمراض ما لا ينكر ولا يقدح وأما ما ورد يكيل
Amma abin da ya zo cewa yana rayuwa zuwa gare shi, sai ya kamar ya aiwatar da wani abu alhalin bai aiwatar ba.
أنه ليس في هذا ما يدخل عليه داخلة
To a cikin nan babu wani abu da zai shigar da wani abin shigarwa a cikin wani abu na daga isar da aiken manzon Allah ko shari'a ta sa, ko kuma wannan abin ya zama ya yi suka a cikin gaskiya ta sa, saboda tsayuwar dalili da kuma ijma'i afsa cewa manzon Allah masumi ne na daga wannan.
أو يقدح في صدقه لقيام الدليل على عصمته فيما يجوز طروه عليه
Kadai dai wannan yana tabbatuwa ne a cikin abin da halatta wato aukuwarsa yake halatta gare shi na daga lamarin duniya ta sa, wannan da ba a aiko manzon Allah saboda ita ba, ba fifita shi ba min ajali ha saboda ita.
في أمر التي لم يبعث بسببها ولا فضل من وهو فيها عرضة للآفات
Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama karan bara ne ga aibobi kamar sauran mutane.
كسائر وغير بعيد أن يكيد إليه من أمورها
To ba abu ne mai nisa ba ya zamanto ya ruyi zuwa ga annabi daga al'amuran duniya abin da babu hakika gare shi, sannan kuma daga baya iyaye wannan abin sai ya zama irin yadda ya kasance.
ما لا حقيقة ثم ينجلي
Wani dalilin.
وقد فسر هذا الفصل حديث الآخر
Wannan fasali ya fassara ɗaya hadisin na daga faɗin nan nasa,
من قوله حتى يكيد إليه أنه يأتي أهله ولا يأتي
har ya zamanto ana riyawa zuwa gare shi cewa annabi yana zake wa iyalinsa alhalin bai zake musu ba.
وقد قال سفيان هذا أشد
Sufyanu Sauriyu ya faɗa ya ce, wannan shine mafi tsananin abin da ya kasancewa daga cikin sihiri,
ولم يأت في كبض
amma bai zo a cikin wannan labari min ha daga cikin ta ba cewa an cirato daga annabi sallallahu alaihi wasallama wani zance sabanin abin da ya kasance ya ba da labari cewa ya aiwatar da shi ba halin bai aiwatar ba.
أنه نقل عنه خلاف ما كان أنه فعله ولم يفعله وإنما كانت كوائر
Kadai dai ma ya kasance tintintini ne da kuma riyawa.
وقد قيل إن
Hakika an ce abin da ake nufi da wannan hadisi
أنه كان يتخيل الشيء أنه
cewa yana riya wani abu sai ya ji kamar ya aiwatar da wannan abun alhalin bai aiwatar ba, sai dai cewa shi takhayyulin wato riyawa ne wanda baya kudurce inganci nasa,
لا يعتقد صحته وتكون اعتقادته
sai kudurce kudurcensa ya zamanto gaba ɗayanta a bisa katari ne, zantukansa gaba ɗaya su tabbata a bisa inganci ne.
هذا ما وقفت
Wannan shine abin da na tsaya a kai nasa daga cikin jagororinmu na daga wato da amsoshi game da shi wannan hadisi, tare da abin da muka bayyana shi ne daga ma'anar zancensu, kuma muka ƙara masa bayani na daga nune-nunensu.
عن هذا مع ما أوضحنا وزدناه تلويها وكل وجه منها مقنع.
Kowace fuska daga cikin wannan bayani mai wadatarwa ne, sai dai sha'anin da lamarin ya bayyana gare ni a cikin wannan hadisi wani tawili wanda yake mafi bayyana, mafi nisa daga sukan mabota bata, wanda za a fa'idantu daga wannan hadisin, shine cewa Abdurrazzaq San'ani ya rawaito wannan hadisi daga ɗan Musayyibu da Urwatu ɗan Zubairi,
لكنه مدائن ذوي يستفاد من نفس وهو أن عبد الرزاق قد روى وعروة بن وقال فيه عنهما
sai ya faɗa a cikinsa yake cewa ya rawaito daga gurinsu, ya ce Yahudawan Banu Zuraikin sun yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama sihiri, suka sanya wannan sihirin nasu a cikin wato rijiya,
زريق وجعلوه في بئر حتى كاد رسول الله صلى الله
har sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kusanta ya inkarin ganinsa.
ثم دله الله
Sannan Allah ta'ala ya shirya da su a abin da suka aiwatar.
واستخرجه من
Sannan sai manzon Allah ai sa aka fitar da shi daga cikin wannan rijiya.
ورويناه عن
An rawaito katarnin wannan daga Imam al-Waqidi da Abdurrahman dan Ka'abin da Umar dan Hakamu.
عن عبد الرحمن بن كعب وعمر بن وذكر عن عطاء الخراساني
An ambata daga Dawul Khurasani daga Yahya dan Ya'mura,
عن يحيى بن يعمر بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن عائشة سنة
ya ce an tsare manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Nana Aisha shekara guda.
وبينه ونائم
Tsakanin manzon Allah yana mai rintsawa, sai ga mala'iku guda biyu sun zo masa.
جاء ملكان فقعد أحدهما
Sai ɗaya daga cikinsu ya tsaya wajen kansa, ɗayan kuma sai ya tsaya wajen kafar Annabi sallallahu alaihi wasallama.
الآخر
Karanci hadisi da tsayinsa.
قال عبد
Abdurrazzaq Sanani ya ce,
وبت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن عائشة خاصة
an tsare Annabi sallallahu alaihi wasallama gabar Nana Aisha ita kadai shekara guda, har sai da ya inkarin ganin sa.
حتى أنكر وروى محمد بن سعد
Muhammad dan Sa'adun ya rawaito daga Abdullahi ibn Abbasin,
عن ابن ورد رسول الله صلى الله عليه وسلم
ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi rashin lafiya, sai aka tsare shi gaba da matekunsa da kuma abinci da abin sha.
ووبت عن النساء والطعام فهبط عليه ملكان.
Sai ga mala'iku guda biyu sun zo gare shi, sai ya ambaci wannan kissa.
وذكر القصة. وقد استبان لك من مضمون هذه الرواية
Kaga ya bayyana gare ka daga wato abin da wannan aya ta tattaro, cewa shi sihirin
أن السحر إنما تسلط على ظاهره
kadai dai ya sallada a zahirin manzon Allah ne da gabobi na sa, ba wai afsa zuciyarsa ba, ba kuma akan kudurinsa ba da kuma hankali na sa.
وجوارحه لا على قلبه واعتقاده وعقله وأنه إنما أثر في
Kadai dai ya yi tasiri ne a cikin ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya kuma tsare shi a bisa kwantawa da iyalansa da kuma cin abincinsa, sannan ya raunana jikinsa, ya samu rashin lafiya.
وعبسه وأضعف جسمه ويكون معنى قوله
To sai ma'ana faɗinsa ya zamanto cewa ana riyawa zuwa gare shi
يخيل إليه أنه يأتي أهله
cewa kamar ya zake wa iyalinsa amma bai zake musu ba.
أي يظهر له
Ma'ana yana bayyana gare shi daga nishaɗin nan nasa da magabacin al'ada ta sa, sai ji yana da iko a bisa matekunsa.
ومتقدم القدرة على فإذا دنا أصابه عقدة
Amma in ya kusance su, sai wannan uku za ta masu sihiri ta riƙe shi, sai ya zama bai sami ikon ya zake musu ba.
ولم يقدر كما يأتي من
Kamar yadda wato ike bujiro wanda aka yi masa ukuza ko aka yi masa rafto.
ولعله لمثل
Tayyu don misalin irin wannan ne Sufyan Sauri ya nuni da faɗin nan nasa.
أشار سفيان هذا أشد
Wannan shine mafi tsananin abin da yake kasancewa daga sihiri.
ويكون قول عائشة في الرواية
Waɗannan na Aisha a cikin ɗaya ruwaye yana kasancewa hakika ana riyawa zuwa gare shi cewa ya aiwatar da wani abu alhalin ko bai aiwatar ba.
إنه يخيل إليه أنه فعل وما فعل من باب ما اختل من بصره
Na daga babin abin da ya zama ya wofinta daga gani na sa, irin yadda aka ambata a cikin hadisi, sai ya zaton cewa ya ga wani mutum daga shashin matekunsa, ko ya ga wani fi'ilan wani aiki daga wajen waninsa,
كما ذكر في ويظن أنه رأى شخصا من بعد أو شاهد فعلا ولم يكن على ما يخيل إليه
bai kasance a bisa abin da ake riyawa zuwa gare shi ba, saboda abin da ya same shi a cikin ganinsa da raunin wato tsokacinsa, ba wai don wani abu ba da ya auku a ganinsa a cikin wato watsakewarsa.
ما أصابه في وضعف نظره لا لشيء وإذا كان هذا لم يكن فيما ذكر من إصابة السير له تأثيره في ملكه.
Idan wannan ya kasance, To ba za a samu abin da zai shigar da rikici ba a cikin abin da aka ambata na daga cewa sihiri ya samu shugaba, sannan kuma da tasirinsa a jikinsa.
ولا يجد به المريد معترض أنثى.
Kangararre wanda yake mai bujirowa ba zai sami ɗebe kewa ba da wannan. Fasali kenan da ka rabe mana.
هذا حاله في جسمه.
Wannan halin manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam a jikinsa.
أما أحواله في أمور الدنيا
Amma halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin al'amuran duniya, to mu yanzu za mu jeranta ta kuma za mu wato jarraba ta afsa usulubi na ta usulubin da muka gabatar wanda yake magabaci, da ƙudurin aniya, da yin magana, da kuma aiwatarwa.
نحن نسبرها المتقدم العقد القول أما العقد منها قد يعتقد في أمور الدنيا شيئا
Amma ƙudurin aniya, ya ce to wannan min ha daga cikin ta, to faqad ya atiqidu, yakan iya yiwuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kuduri a cikin al'amuran duniya, ya yi tunanin wani abu a bisa wata fuska, sai ya zama wannan abin ya saba ba yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zata ba.
على وجه ويظهر خلاف أو يكون منه على
Ko kuma ya zamanto gare shi a bisa kokonto ko zato da sabanin al'amuran nan na shari'a.
أو ظن بخلاف أمور ما حدثنا أبو بكر
Irin yadda Abu Baharin Sufyan dan As ya zantar da mu da wani ɗaya ba ɗaya ba, ina mai ji gare ni da kuma karatu karantawa, suka haɗu suka ce,
وغير حدثنا أبو العباس أحمد بن عمر
Abu Abbas Ahmad dan Umar ya yi mana hadisi.
قال حدثنا أبو العباس
Shi kuma ya ce Abul Abbas Razi ya zantar mana.
قال حدثنا أبو
Yace Abu Ahmad dan Amrawayhi ya mana hadisi.
قال حدثنا ابن سفيان.
Kuma ya ce Ibn Sufyan ya zantar mana.
قال حدثنا مسلم.
Yace Muslim ya mana hadisi.
قال حدثنا عبد الله بن الرومي.
Yace Abdullahi dan Rumi ya mana hadisi.
وعباس العنبري.
Da Abbas al-Anbariyu.
وأحمد
Da Ahmad al-Maqiriyu suka haɗu suka ce
قالوا حدثنا نصر
Nazaru dan Muhammadin ya mana hadisi.
قال حدثني
Yace Ikrimatu ya zantar mana.
قال حدثنا أبو
Yace Abu Najashi ya mana hadisi.
قال حدثنا
Yace Rafi'u dan Khadiju ya mana hadisi.
قال قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo Madina.
وهم يعبرون
Suna yin ɗora kilili a cikin dabino.
قال ما تصنعون؟
Sai manzon Allah ya ce, Me kuke yi da wannan kililin?
قالوا كنا نصنع.
Sai suka ce, Ai haka muke yi sai ya samu ‘'ya'ya da yawa, in ba mu yi sai ya zama to bai samu ba.
قال لعلكم
Sai manzon Allah ya ce, tayyuku ko da ba ku yi ba zai zama to alkhairi ne.
تركوه.
Eh, sai ku suka bari.
فنقصت.
Sai ku gashi na ƙasar ta zama to ta tawaya. Da suna samun dabinon da yawa, to amma da wato suka bar wannan kililin sai zama to dabinon ya zama yayi kaɗan. To
Nan kuma ya sa fa nafara.
Eh, duk ne fa na ta kakkaɓe. Yawwa, ko fa na ƙasar ta zama ta tawaya. Eh,
فذكروا ذلك له.
Sai suka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama.
قال إنما أنا بشر.
Sai ku Annabi ya ce, Ita to ai hakika ni mutum ne.
إذا أمرتكم
Idan na umarce ku da wani abu na sha'anin addinin ku, to ku yi riko da shi.
وإذا أمرتكم
Amma idan na muku umarni da wani abu na daga ijtihadi na, to ku sani cewa ni mutum ne.
وفي رواية أنس.
Ya ba wannan kaga daga cikin tawarun manzon Allah ne, tunda ba haka ba yanzu duk da da ake ganin su a cikin daji suna yi, suna faɗuwa su zube, ka zo wucewa a abun hawa ka gansu. To su wayannan da binan wa ya sa musu kilili? Kaga ba wanda ya sa musu, amma za ka wuce ka gansu sun yaya sun zube, sannan shekara mai zuwa su ƙara yin yaya su ƙara zubewa har ila yau. Saboda ka kililin ko an sa ko ba a sa ba duk ɗaya ne. To amma da suka riƙi wannan abin, saboda duk abin da Annabi ya faɗa ana so a karɓe shi wato kai tsaye. Amma idan ana kai kawo a zuci to sai a ƙyale. Ai ko kai ne yanzu aka baka wani sirri aka je karanta shi, za ka samu kaza ko ka je ka aiwatar. To idan baka ba da gaskiya da abin ba sosai, to ba za ka samu nasara abin ba. Eh, sai ka je ka ta wahala kai. Me yasa ga wato habbokaye ma sun fi samun ribar mata, ko in ce mata sun fi samun ribar bokaye? Domin mata idan suka je gurin boka sun miƙa kulliyarsu baki ɗaya. Saboda haka da an ce ku je ki abu kaza, shikenan za ta ɗauki wannan abun alar ra'as wal ayn, ta je ta aiwatar. To kaga sai kuma abun ya tabbata yadda saboda ta riga ta kudure wannan abun a cikin zuciyarta. To wannan ɓangaren boka kenan, Allah ka kiyaye mu da shi. To haka ma malamai, dan wannan shine abin da ya kamata a dinga yi, a dinga bambancewa, dan wasu na haɗewa tsakanin boka da malami. Malami daban, boka daban. Shi boka shine wanda yake saban Allah, shine wanda zaka zo ya baka labarin abin da zai faru gobe. To wannan su ne irin bokayen da ake magana. Ko a ce ga abu kaza a je a yi, a ce a je a rubuta rubutu akan cinyar mace. To irin wannan duka barna ce wanda bokaye ne suke wannan aikin. Ko a ce ga wani abu a je a ɗauko jini a yi rubutu da shi. Duk wanda ya wannan abin ya ma fita daga addini, dama bokanci kafirci. Shi zama hadisi ce duk mutumin da ya je gurin boka, to rakiya ma idan yayi sai ya kwana 40 ba kamar sallarsa ba. Rakiya ba ma shi da ma zancen wanda ya je ai magana ta tashi ga aiki, bare kuma shi bokan dama ba magana. So haka lalle ne mutum ya yi a harkar bokanci, Allah ka kiyaye mu. Amma malamin Allah wanda zai ce a je a rubuta lalabisa, oh ciwon ciki ake yi a rubuta lalabisa, kaga ban ka duba ayar in ka fassara ta ka je mu tafsiri za ka ga ba ta da alaka ma da ciwon ciki. Ta amma tunda akwai itikadi da an je aka rubuta ta da dama an ce wato ita ayoyin Qur'ani ana ku rubuta ku karɓe ta daga abin da kuke, kowace aya ku ɗauka ku rubuta kan kowace buƙata, kuma Allah zai bayar. Kuma ana yi da yawa, za ga yanzu kamar wannan irin ciwon ido, wace aya ma ake karantawa? Faka shafna an ka gida ka fa ba saka yau hadisi, kaga shi ma ana rubutawa. To duk irin wannan maganin tarihi ko fa kaifa tattaquna in kafartum, eh ana rubuta shi. Duk irin wayannan abubuwan za ga in ka duba za ga ba su da alaka da abin. To amma da Allah ya ce wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatul lil mu'minina, sai zaman to kowace aya ka ɗauka ka rubuta sai ga an samu nasarar. To saboda haka Shi abin da ake buƙata shine a sami izini daga wajen manya, sai je ka kai abu kaza, to sai ga da ka je ka yi, Allah ya ba da nasara. Yawwa, saboda haka a rubutu in ya zama to irin wannan ne ba matsala. Ai kaga wanda ake rigima da su akan rubutu shekarun baya, sai in kai rubutu mushriki, in ka sa laya mushriki, in kai guru mushriki. Yanzu da kansu sai ga sun tuba, suna cewa eh, yanzu idan ka rubuta ayatul kursiyu kai laya da ita daidai kai laya, to wa zai ce ma mushriki ne kai? Ka sa aya Allah, aya Allah ce fa. So zaka wannan ba shirka ba ne ba. Wa'anda fa suka ce su wancan lokacin mushrikai ne, ni yanzu abin da ban gane ba, wai kafirta mutanen da aka yi na baya abin yake? Shi dai annabi ya ce man kafara musliman faqad kafara, man qala li akhi ya kafir faqad ba ya aduma. To an wancan na baya da aka kafirta ya hukunta? Mun gode wa Allah da Allah ya ba mu manyan da suka tsaya akan al'amari, suna kan abunsu. Tsohon wato dattijan shekara 100 da ya wuce haka zai baka labarin abin da dattijan yanzu zai baka labari. Saboda haka muna yi wa Allah godiya, ba canji ake ba, ba mu da New Testament da Old Testament, abu ɗaya muke da shi tak. Yawwa, saboda haka rubutun sha halal ne, amma bokanci haram ne, bar ma kafirci ne. Yawwa, amma rubutun sha halal ne, laya halal ce, in dai bata zama ta ƙetare iyaka irin wancan abubuwan da aka yi magana ba. Amma wanda ya wannan kuma abin mamaki da suke ta hana cewa a yi rubutun sha, rubutun shan nan in ma da za mu ajiye kundin malamanmu, kundin malamanmu wallahi akwai a cikin kundayensu, akwai a cikin kundayensu. Ibn Taymiyya gashi nan, a Ibn Qayyim ya faɗa a cikin Zadul Ma'ad, babi ma'i na musamman dubbun nabawi, ya kakkawo bayan abubuwan da ya kakkawo na dubbu, sai da kuma akwai rubutun sha, akwai rubutun sha wanda muka rawaita daga wajen Shehul Islam Ibn Taymiyya. Yace akwai rubutun sha, ya ce idan mutum yana yin habo a rubuta masa wakila ya ardubul ima'aki wa ya sama wa aqli, ya ce a rubuta masa a goshi, ya ce amma da tawada za a rubuta, ka a rubuta da jini, dan duk wanda ya rubutun ayar Qur'ani da jini ya kafarta. Sai a rubuta da tawada, ashe akwai tawada akwai kuma rubutun sha. Sannan ba da har laya bayar, ya ce wanda ya rubuta laya, wato idan mutum yana zazzaɓi ya samu laya ɗan ƙanana, ɗan takarda ƙanana, sai ya rubuta bismillahi qallat, sai ya nade ta, sai ya samu wata ƙaramar takarda sai ya ƙara rubuta bismillahi fallat, shi ma ya nade, sai ya ƙara samu wasu sai bismillahi marrat, sai ya nade, kaga layi uku. Yace to sai ya samu ruwa irin yadda ake samun kafin da ana sha, yana wurga takardun suna tafiya yana bin su da ruwa. Yace to kaga abin mamaki, mu yanzu mun sa laya mun rataya, an ce duk mutumin da ya rataya laya ya zama mushriki, sai ka cire laya sai ka kama shahada, ba ka zama musulmi yanzu? To yanzu wanda ya ɗauki laya ya haɗiye, yaushe zai musulunta kuma yanzu? Ya shanye shirka, ga ta gashi tana cikinsa. Kaga shi akwai abin yana da hatsari ƙwarai da gaske. Amma dai alhamdulillah, dama wannan shine abin da muke buƙata, ya zama to an samu daidaituwar lamari, a gane cewa magabatan nan namu ba mushrikai ba ne ba. Yawwa, Malam Abubakar Gumi, Allah ya masa rahama, a tafsirin Raddul Azhan, a ƙarshen wato a surar da daga ita sai hemin ta izu 10, ai ya kawo laya a total jasiya, ya kawo laya, ai wato rubutun sha, wai sai wanda ya ce an rawaito daga Abdullahi bin Abbas cewa idan mutum ba shi da lafiya a ɗauko rubutu, wato a masa rubutun sha, idan ka rubuta mace idan za ta haihu ba ta da lafiya ta kusa haihuwa, ya ce to idan zai ina sauƙaƙe wahala haihuwa, ana ba ta sha to ko za ta haihu take. Kuma Gumi ya rubuta cikin tafsirinsa, kaga da haramci ne, to daga gashi dai Gumi ya yi faɗa. Kuma mun shaji suna cewa tawassuli da manzo Allah haramun ko bar ma suna cewa kafirci ne, to shi ma Gumi gashi yadda yayi, kuma duk gashi a rubutunsa a cikin rubutu. Shi sa ya kamata kafin mutum ya ce zai magana kan abu ya kore shi ya yi al'amura, ya kamata ya bincike na ƙwarai, ya fara ganin magabatan su tukunna ya siya kai. Sai da na wato Ibn Kasir a cikin tafsirinsa, shi ma a suratul Nahl ai ya kawo wani rubutun sha, ya ce idan mutum ko suratul Nisa'i ne fa kulu hani mariya, ya ce idan mutum ya ɗauko wato ya samu zuma ya karɓo dan kuɗi a hannun matarsa, ya zo yi rubutu, ya rubutu, idan ya rubutu sai a wanke rubutun a sa wannan zumar. Ka irin abin da iyayen suke faɗa ko? A yi rubutu, musamman rubutun maganin karatu, a ce a rubuta aya kaza sannan a wanke a sa zuma, yawwa a sha, wannan maganin karatu ne. To Ibn Kasir shi ma ya bayar.
Irin wannan maganin ya ce a rubuta, sannan kuma a wanke, a zuba, a sa zuma a ciki. To yanzu duk wayannan sai ka zo ka ce a duk ba za a yi ba, saboda me? Ai biɗa ce, in an yi wani abu an yi kuskure, an yi ba daidai ba. Kuma abin mamaki, Ibn Baz makawan nan na Maka, shi ma Allah ya masa rama. Dan mu kullum mu abin da ke wala shine duk wanda ya rasu mai sunan malami, duk sabaninka da shi, to yi masa addu'a Allah ya masa rama. Mu haɗu ranar alkiyama a cikin aljanna, mu ce to yanzu Allah gafarta malam, da kake ta rigima akan sha'anin manzo Allah, baka yadda abu kaza baka, yanzu gashi kana ganin dai aljanna ko ina sunan Annabi Muhammad ne, yanzu ya zaka yi? Kana ganin duk nuhurul hurul aini duk sunan Annabi Muhammad ne, duka dabbobin da suke cikin aljanna sunan Annabi Muhammad ne, kofofin aljanna sunan Annabi Muhammad ne. Ashe da kuke ta rigima cewa in kaga sunan Allah da sunan Annabi Muhammadu a goge sunan Annabi Muhammad, to yanzu nan ya za a yi? Ya za a yi gama a cikin aljanna ga kuma sunan Annabi Muhammad ko ina gashi a rubuce? Saboda haka a sallama, a miƙa wuya, a kyala Annabi Muhammad. Wannan shine kaida. To saboda haka Ibn Baz shi ma yayi irin wannan, ya kawo shi ba ma rubutun shi bayan ba, sai ce a samu ganyen magariya a hada da garyan wane ne, a hada da wane ne, a zo a yi, ina da amfani wajen ibdal sirri, bata sirri. Dama ibdal sirri ba wajen ma ke samu ba, kuma wannan ganyen magaryan duk ba. To Ibn Baz shi ma ya kawo wannan abin nasa. To kaga yanzu an tambaye shi ina aya ina hadisi kan wannan, ya zai ce? Sadaka jama'a, mu kiyaye kanmu, mu kyala magabata. Yawwa, kar ka ce kullum kai aikin ka sai ka nemo taban magabata, sai ka nemo kuskuren magabata. Yawwa, to in kai haka to za ka samu matsala. Yawwa, Allah ka sa mu dace a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma dai rubutun sha halal ne. Yawwa, rubutun sha halal ne. Yawwa, bokanci haram ne. Allah ka kiyaye mu shi. Amin, amin, amin.
وفي رواية أنس.
Ya ba a cikin ruwaya nan ta Anas dan Maliku.
أنتم أعلم بأمر دنياكم.
Annabi ya ce antum a'lamu bi amri dunyakum.
وفي حديث آخر.
Ku ne masana da lamarin duniyarku.
نعم.
Eh, ya ba cikin wani hadisin kuma sai annabi ya ce inna ma zanantu dhannan. Annabi ya ce ai ni da zato nake yi.
ولا
Tuwakhizuni bi dhanni, amma ce ka kurkin da zato. Amma fa wannan hadisi malamai sun yi magana da yawa, cewar wannan tawilin da aka faɗa na cewar manzo Allah sallallahu alaihi idan ya faɗa abu to abin yana kasancewa. Ai ba ma manzon Allah ba, waliyan Allah idan suka faɗa abu, ai Allah ya faɗa a cikin hadisi ko cewa manzo Allah ya faɗa cikin hadisi cewa wato rubba ash'asa a gabara zidim raini. Ana iya samun wanda mutum wato da yawa za ga mutum wanda yake ash'asa a gabara zidim raini, ma'ana mai kura kura, mai kuma gashin birgizazan gashi, ma'ana gashi nan dai tsimmo kare ne guda biyu a jikinsa. Amma irin wayannan mutanen lau aqsama ala Allah la abarru, da zai rantsuwa ya ce wallahi sai Allah yayi abu kaza, to da sai Allah ya kuɓutar da shi yayi wannan abu, ko da ba a yi niyyar yin abun ba, to amma rantsuwar wannan wani bawan Allah sai da sa wannan abun yayi. Wannan shi ne abin da manzo Allah ya faɗa. To waliyan Allah ma Allah ya musu haka, idan kuma ga shugaban halitta Annabi Muhammad. Shi sa aka rawaito cewa Ibrahim bin Adham, ɗaya daga cikin waliyan Allah a Makka, aka yi mata tambaya, aka ce masa algaba ta malam, ya ake gane waliyin Allah? Sai ce waliyin Allah shine wanda ya bi Allah, wanda ya bi Allah ya tsaya akan awamir da nawahi, to sai Allah madaukakin sarki shi kuma ya masa kayya da kyauta, duk abin da ya ce a yi sai a yi, saboda ya riga ya bi Allah. To wannan fata shine lafazin dukkan waliyan Allah. Sai da zakar ya faɗa wannan magana cewa in kaga mutum yana tashi sama, to kakka damu da tashin sama, abin da zai baka sai kakka kai baka mamaki, domin tsuntsu ma ga gashi nan a sama, kaga shi babban mamaki ba ne ba. Babban abin mamaki shine mai tashi saman nan, duba shi yaya yake a awamir da nawahi, shin ya tsaya wa dokokin Allah? In ya tsaya wa dokokin Allah shikenan. Shehu Tijjani shi ma ya irin wannan magana, ya ce idza sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizan shar'i. In kun ji an ce na ce, ku auna da mizanin shari'a, in ya dace fa ni'ma, in bai dace ba ai watsi da shi. Ashe bin tafarkin bayan Allah shine bin tafarkin Allah da manzon Allah. Yayin da ka bar shi to ba kai ba su, ba kai ba su. Saboda haka lalle ne a mukalli wannan abin da kyau. To Ibrahim bin Adham tambaya aka yi masa, aka ce yaya muke, ya ake gane waliyin Allah? Ita shi waliyin Allah shine wanda yake tsayawa kan awamir da nawahi. Suka ce a muna so a yi mana bayani da ya wuce haka. Sai ce shine wanda idan ya ce wato duk abin da ya ce yayi zai yi, Yace in ya ce da dutse irawa, sai dutsen ya rawa. To ashe lokacin da Ibrahim bin Adham yake magana, hannunsa yana kallon dutsen Abi Qubaisin na Maka. To suna gurin kuma suna gani. Kawai sai aka ji dutsen Abi Qubaisin ya fara rawa. Sai ce, kai ba da kai muke ba, misali muke yi. Eh, to shi sa idan waliyi ya ce ga yadda za a yi, to sai a yi. Saboda hadisin manzala ingantacce wanda Bukhari ya rawaito, law aqsama ala Allah la abarra. To bare kuma shugaban Allah annabi Muhammad. Shi yasa a lokacin da manzala sallallahu alaihi wata rana yake gayawa, wato an yanka dabba. Da aka yanka dabba, manzala sallallahu yana gurin ya ba da baya haka. Sai ce na wani zira ya kai Jabir. Jabir ne dan Abdullahi. An gama gyara dabba, sai ce miƙo min zira'i guda. Bayan an gama gasawa, sai ya miƙa masa zira'i. Annabi sallallahu sai ya dan yagi guda sai ya ajiye. Sai ce na wani zira'a, miƙo min wani zira'i. Ya sake karɓa, ya sake yaga ya ajiye. Ya ce na wani zira'a. Sai da aka haka sau huɗu, sai ya ƙara cewa na wani zira'a, miƙo min wani zira'i. Na biyar kenan. Sai ce ya Rasulullahi, ai ka san da zira'i biyar ne, zira'i huɗu ne da ita. Sai ce annabi ce masa, a da kai haƙuri, da kai ta miƙo min zira'in da baka san adadinsa ba. To ashe kaga wato da kawai an tafi akan wannan abin da annabi ya faɗa, to magana ta riga ta kai. Tunda ai lau aqsama ala Allah la abarrahu, waliyin Allah, to ya shugaban halitta annabi Muhammadu. To haka al'amarin yake. Allah ya sa mu dace. Amin. Amin.
وفي حديث ابن عباس
Amin. Ya bu a cikin hadisin Abdullahi ibn Abbasin a cikin hadisin nan ta Kardado, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ita hakika ni mutum ne,
في قصة الكرب قال رسول إنما أنا وما حدثتكم عن الله
duk abin da na baku labari daga wurin Ubangiji, to wannan gaskiya ne.
ما قلت فيه من قبل نفسي
Amma abin da na faɗa ta ɓangaren jihar kaina, to inna hakika ni mutum ne, ina dacewa kuma ina kishi haka.
فإنما أنا وأصيب وعلى ما قررناه
A bisa wannan maganan, to wannan yana kan abin da muka gabatar da shi a cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a jihar kai nasa, amma na ga al'amuran duniya da zaton da manzon Allah yana daga halayen duniya, ba wai abin da ya faɗe shi daga ɓangaren jihar kansa ba, da ijtihadi nasa a cikin shari'a wanda ya shar'anta shi, ko sunna da ya sunnanta ta,
فيما أمور الدنيا ظنه من أعوان ما قاله وكما حكى ابن إسحاق
irin yadda Ibn Ishaq sahibul Magazi ya kaito
أنه صلى الله عليه وسلم لما
cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayin da ya sauka a can, wato adnamiya Badar, can ƙarshen ruwan Badar,
نعم نعم قال له
sai babu dan Munzir ya faɗa ga annabi, ya ce ya Rasulullahi, wannan bigire ne wanda Allah ya saukar da kai shi,
أهذا ليس لنا أن نتقدمه
ba mu da dama da za mu gabato a kai nasa, ko istihadin ka ne da yaƙi da kuma wato ka dabarar yaƙi?
أم هو الرأي قال لا بل هو
Sai manzon Allah ya ce, bari ba haka ba ne, bari dai istihadi na ne da yaƙi da kuma dabarar yaƙi.
قال
Sai ko babu dan Munzir ya ce,
وإنه ليس بمنزل
lalle nan ba wurin sauka ba ne ya Rasulullahi, mu tashi
هاد حتى ناتي عدنا
har mu je ƙarshen ruwa na riga wato wannan mutane, sai mu sauka a wannan gurin, sannan sai mu yashe abin da ke bayan sa daga rijiyoyi, sai mu sha ruwa, su kuma ba za su samu damar sha ba.
وننزله ثم نكور ونشرب
Sai manzon Allah ya ce, kayi nuni da ra'ayi.
شرط بالرأي نعم
Tun daga wannan rana ake kiran wannan sahabi Zurra'i.
نعم وفعل ما قاله
Manzo Allah ya aiwatar da abin da ya faɗe shi.
وقد قال الله تعالى
Allah ta'ala ya faɗa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, wa shawirhum fil amri.
وأراد مصالحة بعد عدوه
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi nufin zai sulhu ga shashin abokan gabarsa na Madina
على ثلث تمر المدينة
a bisa sulusun dabinan nan na Madina.
واستشار الأنصار
To sai manzo Allah ya nemi shawarar mutanen Madina.
فلما أخبروه برأيه
Yayin da mutanen Madina suka ce masa, ya Rasulullahi, wallahi in mu ne ba za mu ba su ko da ɗaya ba, saboda kar a ba su komai, don an ba su akwai kaskanci a gare mu. To manzo Allah sai ya dawo kan ra'ayin nasu, shine falamma akhbaru bi ra'yihim raja'an, sai ya dawo kan wannan ra'ayin nasu. To haka manzo Allah yake, idan manzo Allah ya yanke hukunci, to ko da sahabbai suka zo suka kewaye shi, ya Rasulullahi ga yadda za a yi, to sai annabi ya haƙura. Irin yadda aka yi a Uhud. A Uhud ma abin da ya faru kenan. Suka ce ya Rasulullahi, bayan da manzo Allah ce ni ina ganin mu haƙura da yaƙin nan, saboda idan an je za a yi yaƙin nan kun ga ba mu da kaya yaƙi da yawa, ga su sun zo da yawa, sannan kuma ga shi yaƙi ya zo ba tare da shiri ba, ya kuke gani? Suka ce ya Rasulullahi, mu dai muna ganin a fita, saboda na farko dai a cikin su dama akwai wanda ba su je Badar ba, kuma sun je irin roman da Allah ya sauka wa 'yan Badar, suna kuma fatan irinsa.
To wannan ne yasa suka ce ya Rasulullahi, mu muna ganin a fitan, ga su kuma samari sun fi yawa a ciki, irin su Anas bin Nadar da makamantansu. Shikenan manzala tanazal an ra'ayi, sai ya sauka daga ijtihadin sa. To shikenan a ji a fitan. To wannan shine dama jagora ba zai zama jagora ba sai ya zama baya birinkinta da dokarsa da ra'ayinsa, sai ya zama lalle yana shawarar sahabbansa, yana shawarar abokansa ko kuma wanda suke tare da shi. To wayannan su shine zai zama to jagora na gari. Saboda haka manzala ko ya shirya ya je, ya shirya ya fito. Bayan ya fito, kafin ya fito ya je, sai suka ce kai, ai ko kamar mun takura annabi. Su da sahabban da kansu a Uhud, kamar mun takura manzo Allah, amma yanzu muna ganin idan annabi ya fito mu ga masa an janye kawai, a hakura, a ɗauko wannan abin da ya fara faɗa farkon nan, a hakura da zuwa yaƙi. Shikenan manzo Allah ya sa kayan yaƙi, kwalkwali da silke da sauransu, ya fito ya shirya. Suka ce ya Rasulullahi, ai muna da ƴan magana. Ya aka yi? Ce ai Rasulullahi, ai mun janye wannan magana, muna ganin abin da ka fara faɗa na farkon nan shi za a yi. Annabi ce a halla qabla zalika, me yasa ba a faɗa kafin yanzu ba? Ce ai idan annabi ya sa kayan yaƙi ya fito, ba zancen ya koma baya har sai Allah ya yi hukunci tsakaninsa da abokan gaba. Saboda ka zan je, babu shakka za a yi wannan yaƙi. To wannan yana daga cikin, kaga dai ai ijtihadin sa ya bi. Yawwa, to ba wai burin kinta ne da ra'ayinsa ba, domin ijtihadin sa ne, su suka faɗi ga yadda za a yi, manzo Allah kuma ya bi wannan abu.
نعم. مثل هذا.
To kaga misalin wannan da abin da ya kama da wannan daga lamuran duniya, wannan da babu mashiga cikinta ga ilimin nan na addini, ba kuma ko kuma itikadinta, ko koyar da ita, yana halatta gare shi a cikin abin da muka, wato a cikin wannan abin da muka ambata a baya.
التي لا مدخل فيها بعلم ديانة ولا ولا يجوز عليه ليس في هذا كله نقيص.
Domin dai duk a nan babu tawaya, babu sarai da darajar manzon Allah.
وإنما هي
Kare ta wato al'amura ne na al'ada.
يعرفها
Man jarraba, wanda ya jarrabce ta shine yake gane ta, ya sanya ta hammu, wato abin da ya dame shi, ya kuma shagaltar da kansa biha da ita.
وجعلها وشغل النبي صلى
Shi ko annabi sallallahu alaihi wasallama abun cikawa zuciyarsa ne da sanin Ubangiji.
مشهور معرفة ملعن الجواب
An cika masa sasanninsa da ilimin nan na shari'a.
مقيد
Abin da baibaye wa zuciya ne da masana'an nan ta al'umma na addini da kuma sha'anin duniya.
ولكن هذا إنما يكون
Sai dai wannan kadai dai yana kasancewa ne a cikin shashin al'amura, yana kuma halatta a cikin wani abu ɗan kaɗan cikin abin da wato ragin sai zamanto a tarkiku sirantawa ne a cikin wato hirasatun duniya, kiwon duniya da kuma neman yawaita ta, ba wai a cikin abu mai yawa ba wanda yake nunawa bilbalahi da wauta da rafkana.
ويجوز في فيها سبيله في سياسة وقد تواترت بالنقل
Ya kuma tabbata da ciratowa daga annabi sallallahu alaihi wasallama na daga cewa annabi ya sani na daga lamuran nan na duniya da siraran masala'an nan tata
من المعرفة دقائق والسياسة برك أهلها
da kuma gyaran firƙoƙin nan na ahalinta, abin da ya zamanto mai gajiyarwa ne a cikin mutuntaka na daga abin da muka faɗaka a kai nasa a cikin babun nan nan mujizun annabi sallallahu alaihi wasallama a wannan littafi.
هو موجود ما قد نبأ في باب والسلام.
Fasali kenan da ka rabe mana.
أما ما يعتقده في
Amma abin da annabi ke cewa yake kudurcewa cikin lamarin nan na hukunce hukuncen mutane mai gudana a hannayensa da alƙalanci gare su da sanin wanda yake mai gaskiya na daga wanda yake mai barna da kuma sanin wanda yake mai gyara daga mai barna.
الجارية ومعرفة علم المسلم وبهذه
Shi ma yana kan wannan tabarki, saboda annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ya ce, hakika ni mutum ne, kuma hakika kuna kawo husuma gare ni, kuna kawo ƙara gare ni.
قوله إنما أنا بشر وإنكم تقتسمون ولعل بعضكم أن يكون ألحن بحجته من بعض.
Annabi ya ce tayyu ɗayan ku ya zamanto shi ne mafi iya fasaha da hujja ta sabsa ɗayan, sai na hukunci gare shi a sakatar nan irin abin da nake ji.
وأقضي له ومن قضيت له
Annabi ya ce wanda ne masa hukunci daga haƙƙin ɗan uwansa da wani abu,
ولا يأخذ منه شيئا.
kar ya riƙi komai a cikinsa. Eh, kar ka zo ka ce ka zo ka iya magana, ka iya zance a gaban manzon Allah, ya Rasulullahi, haƙƙina ne, an yi kaza, an yi kaza, kuma alhalin ba haƙƙinka ba ne ba. To annabi ce to shikenan, aka yi hukunci bisa zahiri aka baka, to kaka ɗauka tunda annabi ne baka ka ce wannan abin halal ne gare ka. Annabi ya ce fa inna ma aqadaw lahu qilatan minan nar, na yanko masa wani yanki na wuta ne ya ci. Allah ka kiyaye mu.
حدثنا الفقيه أبو الوليد.
Alwafaqi wa Abu Walid ya yi mana hadisi, Shamu dan Ahmada, Allah ya jin kai gare shi.
Shi kuma ya ce Husain dan Muhammadin Al-Hafiz ya mana hadisi. Shi kuma ya ce Abu Umar ibn Abdul Barr ya mana hadisi. Shi kuma ya ce Abu Muhammad ya mana hadisi. Shi kuma ya ce Abu Bakarin ya zantar mana. Shi kuma ya ce Abu Dawud da sahibu sunan ya mana hadisi. Shi kuma ya ce Muhammad dan Kasirin ya mana hadisi. Shi kuma ya ce Sufyan ya mana hadisi. Daga Hisham dan Urwata. Shi kuma daga babansa. Daga Zainabu yar Ummu Salamata. Daga mahaifiyarta ta Ummu Salama, Allah ya kare yadda gare ta, take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa wannan hadisin da makaranta, inna ma ana basharun, har zuwa ƙarshe. Ya zo a cikin ruwayan ta Imam Zuhri da ya rawaito daga Urwatu dan Zubairu. Annabi ya ce ta yi ɗayan shashin ku ya zamanto ya kai ya iya fasaha da zance daga shashi, sai na yi zaton cewa manzon cewa wannan mutumin mai gaskiya ne, sai na yi hukunci gare shi.
ويجري أحكامه صلى الله عليه وسلم على الظاهر.
Annabi sallallahu alaihi wasallama yana gudanar da hukunce-hukuncensa a bisa zahiri ne
وموجب غلبات الظن.
Da mawadaucin rinjayen zato.
شهادة الشاهد.
Da shaidan nan na mai shaida.
ويمين العالم.
Da rantsuwa ta mai rantsuwa.
ومراعاة الأشباه.
Da kulawa da abin da yake mai kamanceceniya.
ومعرفة الإفات.
Da sanin wato salka walau ka'i da madaurin salkas.
مع مقتضى حكمة الله.
Misali a ce ga wata wakiya da kuɗi ya faɗi a cikin irin yadda ake faɗa a shanin tsuntuwa. Idan mutum ya ce ya yadda abinsa, to idan ya zo a tambaye shi ma'rifatul ifas wal wika'i, wace irin jaka ce kayar? Eh, jaka ce wato ta fata, kuma fatar jemammiya, kuma sabuwa ko tsohuwa. Yauwa, to sannan kuma ya madaurin ta yake? Madaurin fari ne ko baki ne ko shudi ne? Wannan kuɗin da kenan ko? To amma idan a yanzu ne, shi ma za a tambaye shi kuɗin naka yan nawa nawa ne? Yan kaza kaza ne ko? Yauwa, to ya suke, sababbi ne ko tsofaffi? Sabon bugu ne ko kuma tsofaffin bugu ne? Duk sai an tambaye ka irin wannan abubuwa. Sannan ya adadin su yake, ya abubuwa yake, sannan ta tambaye ka, idan ya tabbata sannan sai a ba mutum. Eh, to kaga wannan yadda ake kenan. Shi sa hukuncin manzala a zahiri yake. Yawwa, zahirin manzala zahiri ke bi. Dan kan mutum ya ce to a ina magana gaibin manzon Allah da aka ce annabi ya san gaibu? Eh, ai Allah ya aiko manzon Allah dan aiko yi shi. To idan manzon Allah ya ce zai hukunci da gaibu, to ashe kaga yanzu duk alƙalai da duk masu hukunci ba za su samu damar iya aikin hukunci ba. Tunda me jagoran mai koyawa da gaibi yake amfani, kai kuma baka san gaibu ba, to ya za a yi hukunci? To wannan ne hikimar da yasa manzo Allah sallama duk da sanin gaibinsa sai ya zamanto baya hukunci da wato da batini, sai dai zahiri. Eh, amma akwai wasu guraren da za ga manzo Allah sallama yayi hukunci da batini. Eh, Imam Suyuti ya littafi Al-Bahir fi hukumihi sallallahu alaihi wasallam bil batin wa zahir, cewa annabi ya hukunci a batini, ya hukunci kuma a zahiri. To akwai guraren da yawa da aka irin wannan. Yanzu kamar mutumin da ya zo ya yi inkarin wato tsakaninsa da wani mutum, ya zama to akwai a tabi'a, sai ce ya riga ya biya shi kuɗinsa. Ƙarshe dai aka zo gaban manzo Allah sallama har aka gama magana, shi wancan mai da'awa ya ce ba haka ba. Bayan sun tafi sai ga mala'ika ya zo manzon Allah, sai ke gaya masa, ya rasulullahi, wancan shine mai gaskiya ɗayan. Annabi kira su ya ce ku dawo, kawo wannan abu a bawa ne domin shine mai gaskiya. Saboda yanzu nan mala'ika ya zo ya gaya min daga Allah cewa wannan shine mai gaskiya. To bayan an karɓa an bashi, sai kira wannan bawan Allah ya ce kai ku da Allah me kai wa Allah Allah ya maka wannan? Sai ce wallahi ya rasulullah ina juyawa sai ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalina wa salli ala sayyidina Muhammadin fil akhirina wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin. To kaga wannan salati da ke cikin dalailul khairati an karanta shi a gaban manzon Allah kuma an samu nasara al'amara a cikin sa. Yasa an karanta dalailul khairati sai ka samu nasara. Eh, sai a samu nasara. Wallahi Allah ka samu dace. To wannan kaga ai hukunci ne da baɗini wanda kai yanzu ba mala'ikan da zai zo ma. Sai dai kawai zahirin abin da ka gani na zahiri kai amfani da shi. Na'am.
Fa innahu ta'ala.
Domin Allah ta'ala idan da Allah ya so sai ya tsinkayar da shi a sirrikan bayi da boyayyin zukatan nan na wato al'umma ta sa.
law sha'a lahu Tawalla al-hukma bainahum
To sai wato ya jibanci hukunci tsakaninsu da mujarradin yaƙininsa da ilimin manzon Allah, duna hajatin ila tarafin, ba tare da wata buƙata. Yanzu a cikin sabon manzon Allah an taba zuwa an je yaƙi, da aka je yaƙi sai aka sami wani abu ya faru a cikin musulmai, sai aka samu wani ya kashe wani.
Ana cikin wannan rugunzumin, bayan ya kashe shi ba wanda ya sanya aka yi, sai bayan da aka gama isa ana ce a kirawo wani, ya aka yi wani ya rasu? Ai dama munafiki ne. Ce ai kaji kaji, ce a ka kashe shi saboda ya kashe ma dan uwa a lokacin da bai musulunta ba. To wannan abin ka kalla ka ji haushi, shine sai ka bari sai da aka zo aka kutsa cikin yaƙi sai ka masa kashe shi. Saboda haka annabi sai aka kashe wannan mutumin, aka yi kisasi kan wannan mutumin. Kaga wannan duka gaibu ne, manzo sallallahu alaihi wasallam ya bayani akan su. To idan annabi sallallahu alaihi wasallam ba da zahiri ke amfani ba, wanda mafi yawan hukunce hukuncen manzo Allah da zahiri ke amfani, saboda me? Saboda ai koyi da shi.
أو بينة
Ko wata shaida, ko rantsuwa, ko kuma ai kama a samu wata shubha wadda za a yi amfani da ita, wadda wannan duka za a yi tarayya da manzon Allah da sauran mutane a cikinta.
ولكن لما أمر الله
To ga maganar nan ma ya ce sai dai yayin da Allah ya umarci al'umman manzon Allah cewa su yi biyayya gare shi kuma su yi koyi da annabi a cikin ayyukansa da halayensa da kuma wato hukunce-hukuncensa da tarihinsa.
كان هذا لو كان مما يكتسب
To wannan ya kasance da ya kasance daga abin da yake bantu da sani nasa, Kuma Allah ta'ala yake wato yake yana Allah ya zaɓe shi da wannan.
ويؤثره الله. نعم، لم يكن للأمة سبيل
Kaji ba da al'umma ba su samu tafarki ba zuwa koyi da shi a cikin wani abu min zalika daga wannan nan ka da hujja ba ta tsaya ba da wata ƙabiya daga cikin ƙabiyoyinsa ga ɗaya a cikin shari'a ta sa, domin da cewa mu ba mu san abin da aka tsinkayar da manzon Allah ba shi kansa a cikin wannan ƙabiya da wannan hukuncin nasa, to sai ya zama to yayin nan a cikin wannan ka da abin da yake boyayye na daga abin da Allah ta'ala ya sanar da shi da abin da ya tsinkayar da shi a kai nasa na daga sirrukan nan nasu.
لا قامت حجة ما وإلى عليه هو إذا هذا ما لا تعلم.
Wannan kuwa shine abin da al'umma ba su sani ba.
أجر الله تعالى
To sai Allah ya gudanar da hukunce-hukuncensa a bisa zahirinsu,
التي يستوي في ذلك هو
wannan da wato zai zama ya daidaita a cikin wannan kashi da waninsa daga cikin mutane, saboda koyi da al'umma manzon Allah da shi zamanto ya cika a cikin ayyana ƙabiyoyin nan nasa da saukar da hukunce-hukuncensa, sannan su zo da abin da suka zo da shi min zalika daga wannan ka a bisa sani da zakankancewa daga sunnan nan tasa, domin shi bayani a aikace shi ya fi aukuwa gare shi fiye da zance da wato a aiwatar da abin da magana.
ثم الاقتداء ويأتون ما البيان أوقع منه
A aiwatar da abu aikace ai ya fi shiga jiki, ya fi tabbatuwa fiye da a ce a yi, domin shi a cikin magana akwai ihtimali kala-kala, amma a cikin aiki babu ihtimali. Shi yasa manzo Allah sallama lokacin da aka so hana tabanni, domin tabanni dan rana, rukun dan rana a zamanin jahiliya halan ne, tunda manzo Allah ya riki Zaidu, sannan akwai irin su a Miqdad dan Aswad ya riki Miqdad, shi zaki ce masa Miqdad bin al-Aswad, har ma sunan har yanzu ya bi shi, amma Miqdad bin Amr ne baban sunansa Amr, Aswadu rukun sai rukun dan rana. To kaga Zaidu lokacin da Allah ya nufin kore tabanni, Allah ce ma kana Muhammadun aba adin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyina. Wato manzo sallallahu alaihi wasallam ba baban kowa ba ne a cikin ku, ud'uhum li abaihim huwa aqsadu inda Allah. To abin da aka fara yi sai manzo sallallahu wato sai aka fara da shi, sai zaman to Zaidu ɗin nan ya koma Zaidu bin Harisa maula rasulullahi. To ana cewa dan manzon Allah yau kuma wayi gari ba dan manzon Allah ba, ai abin yayi girma da yawa. To sai aka saka masa da wani abu wanda sayyidina Abubakar ma bai san wannan abun ba, sai aka saba sunan sa cikin Alqur'ani. Yadda kullum muke karanta Alqur'ani kuma ba za a daina ba har zaman aljanna, to haka za a yi ta karantawa da sunan Zaidu. Falamma qadi Zaidun min hawa daran zawwajnaka. Eh, to da can kamar da muka sani ba auren matar ɗa, to sai wannan ɗan ya zama to ɗan tsatso, ko wa halailu abnaikum alladhina min aslabikum, sai ya zama to ɗan tsatso, amma ɗan rana fa za a iya. To sai Allah ya ba manzala dama ya auri Zainabu, bari ma sai Allah ya jibinci ɗaurin auren. Shi za ce falan ma qadi Zaidun min hawa daran zawwajnaka ha, shine kawai sai manzala shige gurinta ba tare da komai ba, domin Allah ya ce mun ɗaura auren. Eh, saboda haka ba zancen a nemo shaidu, a nemo wani, a sam Allah ne ɗaura aure baki ɗaya. Ko yau duk abin da ake ɗaura aure shi aka yi, amma Allah ne yayi.
وأوضعه في وجوه الأحكام.
Wa da fa'u ko to shine mafi ɗaukaka litimalin lafzi dan ɗaukan ma'anar fassara, wa tawil mutawili da tawilin mutawili.
نعم.
وكان حكمه على الظاهر
To kaga hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a bisa zahiri shi yafi bayyana a cikin fitowa fili, shi ya fi bayyana a cikin fuskokin hukunce hukunce, shi yafi yawan fa'ida
وأوضاعه وأكثر فائدة لموجبات التجاشر
saboda samun wato abin da zai kawo a tashajur, wato tattaunawa tsakani, wal hisam da kuma husuma.
وليقتدي بذلك كله حكام أمته
Dan dukkan alƙalan wato al'umman manzon Allah su koyi da shi da bizalika da wannan ka
ويتوثق ما ينصر عنه
ya zama to an amince da abin da aka rawaito daga gare shi.
ويندبئ قانون الشريعة
Sannan doka na shari'a ta sa ya zama to ya kullu.
وأي ذلك عنه
To nade wannan ka gare shi yana daga cikin ilimin gaibi wannan da wato alimul gaibi Allah ne kadai ya zama ya birinkinta da shi. Fala yuzhiru ala gaibi ahadan illa man irtada min rasul.
ويؤلمه
To sai Allah ya sanar da shi wato daga cikin wannan gaibu din da irin abin da ya so.
بما شاء
Shine ilimin gaibin manzon Allah. Allah ya sanar da manzon Allah ilimin gaibu iya abin da Allah ya so ya sani. Shikenan magana ta wuce. To a nan ne mahallin da ya kamata a tsaya a kalli abin da kyau. Masu kore gaibu su sani cewa Allah ya sanar da manzon Allah gaibu, domin ko ba komai alimul gaibi fala yudhiru ala gaibihi ahadan illa man irtada min rasulin. To cewar illa man irtada min rasulin, sai wanda Allah ya yarda da shi daga cikin manzanni. To ai ba sai an gaya maka cewa annabi Muhammad shi ake nufi ba, domin ko ba komai ka san a manzannin Allah ba annabi Muhammad. To tunda ko haka ne, to ashe manzon Allah shine gaba. Ashe babu shakka irin zancen nan ne na annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa a game da abin da ya shafi wato kiran sallah, cewa sallallahu alaihi wasila, ko roƙon mun wasila. To fa innaha, domin ita wasila din wani matsayi ne wanda ba zai kasance ba illa li abdin min ibadi, sai ga wani bawa daga cikin bayina. Annabi ya ce wa arju an akuna ana huwa, ina kaunan zaman ni ne wannan bawa. Allah ya sa mu dace. Na'am. To sai ya zama ya sanar da shi minhu daga wannan gaibu da abin da Allah ya so, ya zamanto ya burinkinta da abin da ya so. Wannan kuma ba zai zamanto ya yi suka a cikin annabta annabi ba, ba zai tsinka wata igiya daga cikin isma ta annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Fasali kenan da ka rabe mana. Amma kaga zantukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na sha'anin duniya da na daga ba da labarin da ya afsa halinsa da halayen waninsa, da abin da yake aiwatarwa ko da abin da ya aiwatar. To hakika mun gabatar cewa saɓani a cikinta abu ne wanda yake abin koruwa gare shi a kowane yanayi, kuma a bisa kowace irin fuska, na daga yin abin da wato nufi, koko da rafkanuwa, koko wato sihatun lafiya ko rashin lafiya, koko a halin yadda, koko halin kishiyar yadda. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallama ya saba, wato Allah ya kiyaye shi gabarin alkhulfu, saɓani, wanda mun sha faɗa dai an ce khulfu a nan irin wannan guraren, to ana nufin kazibu a haƙƙin mu, amma a haƙƙin manzo Allah yayi nauyi a faɗe ta. Shi sa alƙali ya riƙe cewa alkhulfu, alkhulfu. Wannan yana daga cikin abin da tabarkin sai zamanto labari ne tsantsa na daga abin da gaskiya da sarefa take shiga cikinta. Amma jirwaye da kamar wanka, almuhimu zahiru ha hilahu baɗin ha, wadda zahirinta yake wayamtar da sabanin baɗininta, to wannan wato aukuwata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam halan ne a cikin al'amuran nan na sha'anin duniya, ballantana ma idan akwai nufin nan na maslaha, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yin tauriya a fuskar gurin yakinsa. Saboda kada abokin gaba ya riƙi tsautuwa ta sa. Kuma haka nan kamar yadda aka rawaito na daga yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake kakaci, da yadda yake kakaci dan ya wato shimfida fuskar al'umma ta sa, da kuma daɗa da zukatan muminai daga cikin sahabbansa, da kuma ƙarfafa a cikin soyayyan nan tasu, da kuma mai farantawa ga rawukansu, kamar faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wani ya zo ya ce ya Rasulullahi, taguwa nake so zan hau yaƙi, zan je yaƙi. Sai ce a zan dai ɗora ka akan ƴar taguwa wadda taguwa ta haifa. Eh, kaga a nan wajen abin da ya faɗa shi ya gani ke ya za a ci kamar shi da girman sa ce taguwar ma yaya barantana ƴarta. Eh, Sai annabi ce masa, ah, ka manta cewa duk taguwa yar taguwa ce ita ma? Shine abin da yake faɗa. Da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lil mar'ati allati sa'alatu an zawjiha, ga wannan matar tambaye shi game da mijinta.
هو الذي بعينه بياض.
Manzo Allah ya ce, ah, shine wanda a idan nan nasa akwai haske, akwai fari.
وهذا كله صدق.
To kaga wannan duk abin da annabi ba gaskiya ne, domin dai dukkan wani raƙumi a idan taguwa ne, kuma dukkan mutum akwai fari a cikin idaniyarsa.
لأن كل وكل إنسان بعينه بياض. وقد قال صلى الله عليه
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, hakika ni ina yin kakaci, amma ba zan faɗa ba sai abin da yake gaskiya.
إني لأمزح ولا أقول إلا حقا. هذا كله فيما بابه الخبر.
Kaga wannan dukkaninsa yana cikin abin da babinsa labari ne, amma abin da babinsa ya zama to ba labari ba, na daga abin da surarsa sura ne na umarni da hani a cikin lamarin nan na sha'anin duniya, shi ma wannan ba zai inganta gare shi ba ila yau, kuma ba zai halatta ya umarci wani mutum da wato wani abu ba, ko kuma ya hana wani abu game da wani abun, alhalin a ce ya ɓoye saɓanin wannan umarnin da yi.
فأما ما بابه مما سورة في الأمور لا يسيغ منه أيضا. ولا يجوز عليه أن يأمر أحدا أو ينهى أحدا عن وهو يبطل خلافه.
Ba zai yi a samu wannan daga wajen manzon Allah ba.
وقد قال صلى الله عليه وسلم:
Hakika annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
ما كان لنبي أن تكون له خائنة الأعين.
Eh, wato shi wannan hadisi asalinsa wato akwai kisan ta Abdullahi dan Abi Sarhi. Abdullahi dan Abi Sarhi, kisa da muka wuce baya, wanda yake cewa shi yake juya annabi, sai annabi ya ce masa rubuta aliman hakima, sai ce shi ba haka zai, shi azizan hakima zai rubuta, ko kuma ce rubuta gafurar rahim, ce a'a tawwabur rahim zan rubuta. Annabi to shikenan, je ka rubuta abin da kake so. To shi wannan mutumin annabi ya ce idan an gan shi a kashe shi. Eh, yana cikin wanda annabi ya sarai da jininsu, cewa idan an gansu ko sun sami yankin Ka'aba sun lulluɓa a kashe su. To shikenan, mutumin nan dama dan uwa ne na shayarwa na Sayyidina Usman dan Affan. Ya zo ya samu Sayyidina Usman ya tawassuli da shi, ya nemi taimakon Sayyidina Usman. Sayyidina Usman, da Allah na san annabi mai haƙuri ne, amma yanzu ya ce a kashe ni, saboda ina neman ya za a yi. Sai ce abin da zai so da kai, ka musulunta, ka musulunta. Ya ku musulunta. Bayan ya musulunta, ya zo Sayyidina Usman suka to tare da shi. Yana zuwa ya zo gurin manzon Allah, sai ce ya Rasulullahi, in Sayyidina Usman, ga Abdullahi dan Abi Sarh ya zo ma yana mai tuba. Manzon sallallahu sai ya shiru, ya kau da kai. Sai na Usman ya ce ya Rasulullahi, ga Abdullahi dan Abi Sarh ya zo ma ina mai tuba. Sai dai faɗa ka sau uku, annabi ya yi shiru. To a na uku sai to shikenan, magana ta wuce ai, Allah ya masa gafara. To bayan an ya tafi, sai manzo Allah yake cewa da sahabbai, to wai ku da kuka gana shiru, aka rasa wani a cikin ku da zai tashi cika aiken da dai, ai umarnin nan yana nan cewa an gan shi a kashe, to ai da nan shiru sai ku tashi ku karasa. Tun da ku da nan shiru, ma'ana ban karɓe shi ba kenan. Sai suka ce wallahi ya rasulullahi ba mu gane ba, ai da ka sani ko da ida ka dan kifta mana, ai sai mu tashi ya rasulullahi. To shi ne manzo Allah yake cewa ma kana li nabiyyin an takuna lahu kha'inatul a'yun, ai ba zai yi ga annabin Allah ya zama yana da ha'incin idaniya ba. To fa kaifa lahu khiyanatu qalbi, ya za a yi fa kaifa an takuna lahu khiyanatu qalbi, ya zai zama to ya sami ha'inci na zuci.
وإن قلت وما معنى قوله تعالى
Idan ka ce menene ma na faɗin Allah ta'ala a cikin kisan nan ta Zaidu?
وإذ تقول للذي أنعم الله عليه وأنعمت عليه أمسك عليك زوجك.
Allah ya ce wa iz taqulu lil ladzi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi amsik alayka zawjaka, har zuwa ƙarshen aya.
فاعلم أكرمك الله ولا تسترف في تنزيه النبي صلى الله عليه وسلم عن هذا الظاهر.
Kai sani Allah ya girmama ka. Yace kar kai kokonto a cikin tsarkake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amsa wannan zahirin.
وأن يأمر زيدا بإمساكها.
Eh, sannan kuma ya umarci Zaidu da ya ce zai imsaki, ya riƙe wato ita matar tasa.
وهو يحب تطليقه إياها.
Wani kuma ya ce wai yana son isaki wannan matar tasa. Eh, to wannan kaga babban sabo ne. Yace kama zukira, irin yadda aka ambata an jama'atin min al-mufassirina, afsa wasu jama'u daga cikin malaman tafsiri.
وأصو ما في هذا
Mafi ingancin abin da ke cikin wannan shine abin da malaman tafsiri suka hakaito daga Aliyu dan Husaini dan Sayyidina Aliyu cewa Allah ta'ala
ما حكاه أهل عن علي بن أن الله تعالى كان أعلم نبيه أن زيدا بزواجه.
ya tabbata ya sanar da Ya tabbatar da ya sanar da annabin cewa na Zainabu za ta zamanto daga cikin matekun manzon Allah.
فلما شكاها إليه زيد
Yayin da zai da ya kawo ƙararta gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce da shi:
عليك زوجك واتق الله.
Amsik alaika zawjaka wattaqillaha.
وأخفى منه ما في نفسه.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai bayyana masa abin da ke cikin ransa ba, wanda shine abin da Allah ya sanar da shi cewa nan gaba zai auri ita na Zainabu, na daga abin da Allah ta'ala zai bayyana shi da cikar wato wannan aure, da kuma cewa zai saki wannan mata ta sa.
ما أعلمه من أنه مما وطلاق زيد وروى نحوه عمرو بن فائد
Amr dan Fa'idu ya rawaito ƙasar nan wannan daga Imam Zuhri, ya ce
قال نزل جبريل على النبي صلى الله عليه وسلم
Mala'ika Jibril ya sauka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yana sanar da shi cewa Allah ta'ala zai auren masa ga Nana Zainabu ya Jashu.
أن الله يزوجه وذلك الذي
To wannan nan ka shine abin da bai bayyana shi a cikin ransa ba.
ويستطيع هذا قول
Abin da yake inganta wannan shine faɗin malaman tafsiri a cikin faɗin Allah ta'ala bayan wannan:
قوله وكان أمر الله مفعولا.
Wa kana amrul lahi maf'ula.
أي لا بد لك
Ai ma'ana ba makawa gare ka ya Rasulullahi sai ka auri matar wato shi Zaidu, wanda ita ce Zainabu.
نعم. ويوجب هذا أن الله لم يبد من أمره معها غير زوجها لها.
Abin da yake bayyana da wannan cewa Allah ta'ala bai bayyana daga lamarinsa ma tare da ita ba gaira zawajihi la banda wannan auren.
فدل أنه الذي أخفاه
Sai wannan ya shiryar cewa wannan shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai bayyana ba na daga abin da Allah ta'ala ya sanar da shi.
ما كان وقوله تعالى
Faɗin Allah ta'ala a cikin wannan kissa:
ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له سنة الله الآية.
Ma kana ala nabi min harajin fi ma faradallahu lahu sunnatullahi, har zuwa ƙarshen aya.
فدل أنه لم يكن عليه حرج
Sai wannan ya shiryar cewa babu laifi ga Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan lamari baki ɗaya.
قال الطبري ما كان الله ليؤثم نبيه.
Imam Dabari ya faɗa: Eh, Allah bai tabbata zai wato laifantar da annabinsa ba shi ma a halalahu a cikin abin da ya halatta masa.
مثال فيه
Misalin aikin nan nasa ga wanda ya gaba ke gabaninsa daga cikin manzanni.
قال الله تعالى سنة الله في الذين خلوا من قبل.
Allah ta'ala ya faɗa: Sunnatan lahi fil ladzina khalaw min qablu, ai ma'ana daga annabawa a cikin abin da ya halatta gare su.
أي من النبي فيما أحل ولو كان على ما روي في حديث
Da ya kasance a abin da aka rawaito a cikin hadisin nan na Qatadatu na daga aukuwarta a cikin wai zuciya Annabi sallallahu alaihi wasallama yayin da ta kayatar da shi, da kuma wato yadda iso sakin nan na Zaidu gare ta, da sai ya zamanto akwai wato a tarko aula babba a gare shi, da abin da ma bai dace da shi ba na miƙa idaniya ta sa ga abin da aka hane shi gare shi na daga wato ƙawan nan ta rayuwar duniya.
من عندما آجب ومحبته لكان في أعظم وما لا يليق به من مد عينيه لما من زارة الحياة الدنيا ولكان هذا نفس الحسد المذموم الذي لا يرضاه
Da wannan sai ya zama shine hakikanin hasada wata ke abar zargi, wannan da wato masu jin tsoron Allah ba za su yarda da ita ba, ba za su kuma alamtu da shi ba.
ولا يتسم به. فكيف سيدنا؟
Yaya za a jingina ga shugaban annaba baki ɗaya?
قال القشيري وهذا إقدام عظيم من قائله وقلة معرفة بحق النبي
Imam al-Kushairi ya ce wannan gabatuwa ne mai girma na daga mai faɗarsa, da kuma wato ƙarancin sani da haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallama da falala ta sa.
وبفضله. وكيف يقال رآها
Ya ma za a yi a ce ya ganta ta ƙayatar da shi bayan ko ya ce ta ammasa Umar mata ‘yar Abdul Muttalibi?
وهي بنت أمته ولم يزل يراها منذ ولدت،
Annabi bai gushe ba yana ganin ta tun da aka haife ta.
ولا كان النساء يعتفن إليه صلى الله عليه وسلم
Mata ma ba su kasance ba suna shama kowa gare shi sallallahu alaihi wasallama, alhalin ma Annabi ne aurawa zai da ita.
وهو زوجها لزيد. وإنما جعل الله طلاق زيد لها
Kadai dai Allah ya sanya wato sakin nan na zai da gare ta da auren nan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya iya gare ta, kaji ba, dan gusar da haramcin nan na digon dan rana da ɓata sunna ta sa, ma kamar yadda Annabi ya faɗa, kamar yadda Allah ta'ala ya ce:
وتزويج النبي صلى الله عليه وسلم لإزالة حرمة القمر وإبطال سنته كما قال ما كان محمد نبا أحد من رجالكم.
Ma kana Muhammadu na ba'a min rijalikum.
قال لكي لا يكون على المؤمنين حرج في أزواج أدعيائهم.
Wa qala, Ubangiji ya faɗa: Likai la yakuna alal mu'minina harajun fi azwaji adiyaihim.
وناوه لابن
Asarnin wannan ya zo daga Ibn Furakin.
وقال أبو الليث السمرقندي فإن قيل فما الفائدة في أمر النبي صلى الله عليه وسلم لزيد بإمساكها؟
Abul Layth Samarkandiyu ya faɗa: idan an ce menene fa'ida a cikin umarnin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi ga Zaidu cewa ya riƙe ta, shine cewa Allah ta'ala Ya sanar da annabinsa
فهو أن الله أعلم نبيه
أنها زوجته،
cewa wato annaha ita ce zaujatahu, mata ta sa.
فنهاه النبي صلى الله عليه وسلم عن
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hane ta amsa sakinta,
إذ لم تكن بينهما ألفة،
domin babu wani wato alaka tsakaninsu.
وأخفى في نفسه
Sai bai bayyana abin da ke cikin ransa, abin da Allah ta'ala ya sanar da shi ba.
فلما طلقها زيد خشي قول
Yayin da Zaidu ya sake ta, sai tsoron faɗin mutane,
يتزوج امرأة ابنه.
wato kada a dinga cewa annabi zai auri matar ɗansa.
نعم. فأمره الله
To sai Allah ta'ala ya umarce shi da cewa ya aure ta, dan a halatta misalin haka ga al'umma ta sa, irin yadda Allah ta'ala ya faɗa.
يباح مثل ما قال لكي لا يكون على المؤمنين حرج في أزواج أدعيائهم.
Likai la yakuna alal mu'minina harajun fi azwaji adiyaihim.
وقد قيل كان أمره لزيد بإمساكها
Hakika an faɗa umarnin da annabi ya yi wa Zaidu cewa ya riƙe matarsa, wato kwabewa ne ga sha'awa, kuma wato raddi ne ga rai a sasan zuciya.
عن للشهوة، وردا وهذا إذا جوزنا عليه أنه رأى
Kaga wannan in mun halatta cewa shi ya ganta, wato gani na fuja'a, ya kuma kyautata ta.
مثل هذا لا نكرة لما طبع عليه
Imam Alƙali ce kaga misalin wannan babu abin ki a cikinsa, saboda abin da aka halicci da wato ɗan adam a cikinsa na daga kyautata abin da yake kyakkyawa.
من استحسان ونظرة الفجأة
Dama kuma kallo na fuja'a abin afawa ne an hagare ta.
ثم قمع نفسه
Sannan ya angije kansa an hagabarinta.
وأمر زيدا
Ya umarci zai da cewa ya riƙe matarsa.
وإنما
Imam Alƙali ce abin da ake inkari dai shine wannan ƙare-ƙare da yake cikin wannan kissa da ta'awil wani ta'awil abin dogaro.
التاويل والأولى ما ذكرناه عن علي بن وحكاه السمرقندي.
Abin da yake mafi dacewa shine abin da muka ambace shi daga Aliyu dan Husaini. Imam Samarkandi ya kaito shi.
وهو قول ابن عطاء.
Wannan shine faɗin Ibn Adayin.
واستحسنه القاضي
Alqabi Al-Qushairi ya kyautata wannan magana.
وعلي أول أبو بكر بن فورك.
A bisa wannan magana ne Abubakar dan Furakin ya dogara.
وقال إنه
Har yake cewa shine ma'anar wannananka a wajen malamai muhaqqiqai daga mabota tafsiri.
عند قال والنبي صلى الله عليه وسلم
Yake cewa kaga annabi sallallahu alaihi wasallama wanda abin tsarkakewa ne afsa aiwatar da wato annifaqu a cikin wannananka da kuma bayyanar da sabanin abin da ke cikin ransa.
منزه إيمان النفاق وإظهار وقد نزهه الله
Allah ta'ala ya tsarkake manzon Allah game da haka da faɗin Allah ta'ala.
ما كان على النبي من حرج فيما فرضه الله له.
Ma kana ala nabi min harajin fi ma faradallahu lahu.
قال ومن ظن ذلك بالنبي
Qala ya ce wanda duk ya zaton haka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to yayi katan kuskure.
قال وليس معنى الخشية
Qala ya ce ba wai ma'anar alkhashitu a nan ba ana nufin tsoro ba.
وإنما معناه الاستحياء.
Ma'ana ta sa shine jin kunya. Manzo Allah ku zama an faɗa a cikin tarihinsa, wato shine ashaddu haya'a, eh, yafi hatta wato a sabuwar amarya ko budurwa a cikin darbuka, to manzo Allah ya fi jin kunya. So haka da kunyan manzon Allah ne shi sa wato wallahu ahqqu an takhshahu ɗin nan, to ita ake magana akan ta.
أي يستحيي منهم
Ma'ana yana jin wato kunya ta su kar su dinga cewa wato ya auri wato matar ɗansa.
أن يقولوا وأن خشيته صلى الله عليه وسلم من الناس
Kuma wato jin kunya, wato kunyan nan tasa gaban mutane
كانت من إرجاف المنافقين
ta zama ta kasance daga raurawan nan wace ta munafukai da Yahudawa da ta da fitinan nan tasu a bisa musulmai, su dinga cewa
وتشديدهم بقولهم تزوج زوجة ابنه
to gashi ma ya auri matar ɗansa bayan ya yi hani afsa cewa kara auri ‘ya'ya na al'abuna, mata na ‘ya'ya.
بعد
To an ce matan ‘ya'ya, an ce min asrabi ko? To da kamar kan kamar yadda ya kasance.
فأتبه الله على هذا.
To sai Allah ta'ala ya zarge shi a bisa wannan, ya tsarkake shi a bisa yin waiwaye zuwa gare su a cikin abin da ya halatta gare shi, irin yadda ya zantar da shi a bisa kulawa da yardan nan na abu ɗaya daga cikin matekunsa a cikin suratul Tarimu da faɗin Allah da ya ce
ونزاه عن ما أحل ما أتبه على مراعاة سورة لما تحرم ما أحل الله
lima tuharrimu ma ahallallahu laka, har zuwa ƙarshen aya.
ذلك قوله.
To haka nan faɗin nan nasa gare shi a nan da ya ce wa takhshan nasa wallahu ahqqu an takhshe.
تخشى الناس وقد روي عن الحسن وعائشة لو كتم رسول
An rawaito daga sayyidina Hassan da Nana Aisha suka ce da a ce Annabi sallallahu alaihi wasallama zai ɓoye wani abu, Wallahi da ya ɓoye ta wannan aya saboda abin da ke cikinta na daga zantarwar da Allah ya yi masa
لكتم ما فيها إبداء ما أخفاه.
Da kuma wato bayyana ma hafawa abin da ya ɓoye.
فصل.
Fasali kenan da ka rabe mana.
إن قلت قد تقررت اسمته صلى الله عليه وسلم في أقواله أحواله.
Idan ka ce Hakika Wato isma ta manzon Allah ta tabbata cewa manzon Allah masumi ne a cikin zantukansa, a gaba ɗayan ayyukansa baki ɗaya.
وأنه لا يصيغ منه فيها خلق.
Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saɓani ba zai inganta gare shi ba ko raurawa a cikin nufi, ko a cikin rafkanuwa, ko a cikin lafiya ko rashin lafiya, ko a lokacin kakaci ko kishi kakaci ko kakacin.
ولا اضطراب في أمد ولا رضا
Ko lokacin yadda ko kishiyar yadda.
ولكن ما معنى الحديث
To idan ka ce menene ma'anar hadisin nan da ya zo a cikin wasiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama
الذي حدثناه به القاضي الشهيد
wannan da alƙazu shahida Abu Aliyu ya zantar da mu, Allah ya jin kai gare shi, ya ce
رحمه الله، حدثنا القاضي أبو الوليد.
Alƙazi Abu Walid Baji ya mana hadisi, shi kuma ya ce Abu Zar al-Harawi ya mana hadisi, ya ce Abu Muhammad Sarasi ya mana hadisi, da Abu Lahisam al-Kushmai Haniyu, da Abu Ishaq Mustamalli suka haɗu suka ce Muhammad dan Yusuf al-Farabri ya mana hadisi, shi kuma ya ce Muhammad dan Isma'il al-Bukhari ya zantar mana, shi kuma ya ce Aliyu dan Abdullahi ya mana hadisi, shi kuma ya ce Abdurrazzaq dan Hammam Sanani ya mana hadisi, shi kuma ya ce Ma'mar ya zantar da mu daga Zuhuri daga Ubaidillahi dan Abdullahi, shi kuma daga Abdullahi bin Abbasin ya ce
حدثنا أبو ذر. حدثنا أبو حدثنا محمد حدثنا حدثنا أخبرنا معمر عن الزهري عن عبيد الله بن قال لما اقتدر رسول الله صلى الله عليه وسلم
yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo mutazar.
وفي البيت رجال.
To shi wannan hadisi shine hadisin da za mu ji da yawa 'yan Shi'a suna ta kafa hujja da shi, musamman idan suna so su ci zarafin sahabban manzon Allah. Idan za su ga sahabbai magana sai su to ai gashi hadisi ya zo sahabbai sun saba wa annabi. To kuma hadisin kansa in ka tsaya ka bincike shi da kyau za ga akwai zantuka da yawa a ƙarshen sa. Na farko dai, a me ma'anar mutazar? Shine mutumin da ya zo rasuwa. To kuma babu shakka nan ba rasuwa bace, tunda wannan abin ya faru ranar Alhamis, kuma ranar Alhamis mun za su sama ya rayu Juma'a, Asabar, Lahadi, har ma ya fito masallaci da asuba, har ma sai na buka yana sallah sai da wato al'umma sun kusa su fitanantu saboda ga manzo Allah ya shigo masallaci. Kaga shi ba mutazar ba ne kenan, domin shi mutazar ai sau da yake yin sa yau. Saboda haka nan ba shine mutazar, nan an ce lamma hatazar Rasulullahi. Saboda haka wannan shine qadiyar yawmul khamis, wanda su mafi yawa wanda suka bata daga cikin Shi'a suka zarce zuwa Rafidanci daga wannan hadisin suka fara cewa hadisi gashi sun saba wa manzon Allah. Wani na mamaki idan kana magana cewa ga wani mai girma ya saba wa manzon Allah, kai a matsayinka baka taɓa sabo ba, me yasa ba za ka ji da sabanka ba? Sai ka ce a'a, bari ka ɗauko saban wanda yake kai ka san tunda Allah ma ya yabe sa Qur'ani, Allah ya girmama su, ya ba su matsayi a duniya da lahira, sai ka ce a kai kana tuhuma akan su. Duk an bincika nan kaka ɗauka ana magana Bani Umayya ne, ba ita ake magana ba. A iliyatu ashabi Rasulullahi ake magana, iliyatu ashabi Rasulullahi da su ake magana a nan wajen. Saboda Allah ka kiyaye mu, ba shakka wannan babban hatsari ne ƙwarai da gaske. To
وفي البيت رجال.
Wato wannan duniyar tamu, wannan zamanin yana da hatsari. Wallahi allazi la ilaha illa huwa. Wannan shine haza zamanul ladzi kunna nuhadhiruhu fi qawli Ka'b wa fi qawli Ibn Mas'ud. Babu shakka duk mutumin da ya kirkiro barna, barnar ta zarce ta ci gaba, to duk wanda ibiyo wannan barnas sai an ɗauko zunubinsa an ɗora masa. Saboda me? A ɗebo irin zunubin a ƙara wa na farkon, bayan ga nasa zunubin kuma a ƙara masa wani. Saboda me? Ya sunnanta a yanzu abin takaici, wayannan zantukan da shi wannan mutumin na Bauchi ya faɗa a wannan shekarar, a wannan watan na Ramadana, ya bakanta wa duk musulmi na ƙwarai. Sai musulmai ɓata gari ƴan uwansa su ne suke jin daɗin wannan magana. Wai yau ta kai ya sunanta wa yara a cikinsu suna cewa to su ma idan an masa hukunci to su ma ga su bari su ƙara maimaitawa, sai su maimaita bi ashna min maƙala. To Allah ga ka ga su, ba za mu iya cewa komai kan wannan al'amari ba. Sha'anin manzo Allah ya fi ƙarfin wasa, ya fi ƙarfin wasa.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, Allah ba zai ba wannan al'amarin ba. Allah ya ce wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khasatan. Bare a ce wai wani abu na taɓa mutuncin manzon Allah, wai mutum ya ci gaba da yi, har ma yana cewa to idan an ce wane ya yi ridda ko ya kafarta, to mu ma bari mu ƙare. Yanzu idan wancan an yi kai kawo ba mutuncin annabi ya taɓa ba, kai da kai me kai? Yaran da ake koyawa su ci gaba da yi, me suka yi? To akwai babban tashin hankali. A jiya mun yi tafsiri, mun karanta wato ƙabiyan nan ta ranar Asabar ta Yahudawa. A cikinsu rabuwa suka gida uku. Da aka ce ka ai su ranar Asabar, sai waɗansu suka ce sai sun yi. Bayan wannan dabarun da suka yi, ai da sun fara yin dabaru ko a zuwa ruwan, saboda kasan haka Allah ke jarraba. Kawai sai a ga jirgi, wato kifaye suna fitowa daga cikin ruwan, saboda ranar Asabar ɗin an ce kasi su fito har waje, ruwa ya ambaliya ya shigo har cikin gidaje. In ya shigo gidajen, ga kifayen suna kana kallon su a cikin gidanka suna yawo, amma an ce ka taba su. Suka yi dabara, suka to bari mu yi rami a cikin gidan, ai ba mu muka kama kifayen ba a ranar. Sai suka yi rami a cikin gidajen, suka sa fatsa ta shiga, ranar Lahadi suka kama. To sai zaman to wannan abin da suka yi na barna, sai aka rabu gida uku. Akwai masu yi, akwai masu hanawa, akwai kuma wanda sun ga ana yi ba su yi ba, ba su hana ba. To wayannan fariki guda biyu, da na farko da na ƙarshe, masu yi da masu su wasu yi ba amma ba su hana masu yi ba, kuma suna damar da za su hana. To sai Allah ya ce fa anjayna allazina yanhauna anis su, wayannan da suke hani kan mummuna sai Allah ya tsayar da su. Wayannan masu hani kan mummuna sai Allah ya tsayar da su. Amma wayannan da suna gani ane da kuma masu yin, sai Allah ya haɗa su baki ɗaya. Dama shine lu'ina allazina kafaru min bani Isra'ila ala lisan Dauda wa Isa kazalika ma asaw kaza. Allah ya ce kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, suna ganin ana barna ba su hanawa. To wallahi akwai ƙalubale babba a haƙƙin manzon Allah, ya fi ƙarfin duk waɗannan abubuwan da aka yi da baya. Kowa ya ji da aka saba wa Annabi Musa a wannan ƙabiyar da Allah ya ce ga yadda za a yi ba a yi ba. Allah ya ce musu kunu qiratan khasina, ku zamanto gaba ɗayan ku birrai kaskantattu. To yanzu kuma Annabi Muhammad ba ake yi wa. Yau sha'anin manzon Allah shine a haka jama'a. Anya duniyar nan za a ci gaba da wannan al'amari haka? Akwai ƙalubale ƙwarai da gaske. Wannan zamani ne na wato ilzamul buyuti. Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah mun tuba. Allah, wannan musifa ka mai da ita kan masu bai masu yinta. Allah ka hutar da mu daga bala'insu. Allahumma arina ayatan fihim. Allah ka nuna mana aya a cikin wayannan mutane. Allah, mutanen nan sun fito tuhadduka wa tuhaddu rasulika, irin yadda aka yi a Badar. Tun da gashi mutum yana cewa an ce abu kaza sabo ne, amma kana cewa bari in ƙara maimaita, ni ma abin ya same ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, yadda suka yi wannan gatsali ga manzon Allah, Allah kai intiƙami gare su, Allah kai intiƙami gare su, albarkacin Annabi Muhammad. To ya ce wa fil baiti rijalun, a lokacin a gidan akwai mazaji. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo yake cewa halum mu aktubu lakum kitaban, ku kawo na rubuta muku wani abin rubutu wanda la tadillu lan tadillu ba'dahu, ba za ku bata bayan sa. Sai wasu daga cikin suka ce hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka ce rashin lafiya ya rinjaye shi. Karanta hadisi da tsayinsa ya bu a cikin wata ruwaya, annabi ya ce ku kawo min na rubuta muku wani abin rubutu wanda ba za ku bata ba di baya na abadan har abada. Sai ku suka yi jayayya, wannan ya ce a kawo, wannan ya ce a kawo, amma dukkan su kyakkyawan manufa ce da su. Kowanne yana cewa a kawo saboda ya ce a kawo a rubuta yau, wannan sai ka a kawo saboda in an yi haka an matsa masa. Bisa yadda ya tsaya a ɗazu hadisi na makaranta na Kalibu Badar da ya zauna a wani guri, suka ce a ya Rasulullahi, nan Allah ne ya ce a zauna ko kuwa in ba Allah ne ya ce a zauna ba, iya dabarar yaƙi ce da shahadin ka ya Rasulullahi, to mu tashi daga wannan gurin. Manzo Allah ko ya tashi ya karɓi wannan shawarar tasu. To su ma nan abin da ya faru kenan, shawara suke bayarwa a yanayin da manzon Allah yake bai kamata a matsa shi ya wannan rubutun ba, shi yasa manzo Allah sai ya bari. Domin su masu suka kan wannan hadisi da masu suka kan abin da ya faru tsakanin sahabbai, Ba fa da sahabbai suke ba, wallahi da manzon Allah suke. Domin Allah ne faɗa Qur'ani, ya yi rasul balligh ma unzila ilayka min rabbika wa in lam taf'al fa ma ballagta risalatahu. Ya kai wannan annabi mai girma, ka isar da abin da aka yi maka umarni da shi. Kaga ashe yayin da annabi sallama ya bar wannan saƙon, su a gurin su ya bar saƙon Allah kenan. Kaga yanzu ayoyin Qur'ani ba su cika kenan. Idan kuma wato ya bari ne, kaga ashe shine ma'anar abin da hadisin ke nunawa, ijtihadin manzon Allah ne. Saboda haka da aka ce ya Rasulullahi a bari, sai manzon Allah ya bari. Irin yadda da aka ce ya Rasulullahi a tashi daga guri kaza, annabi sai tashi. To shine irin sa ne ɗaya, babu bambanci. Sai suka tattauna a junansu, sai suka ce, me ke gare shi yanzu? Shin sirri yayi? Istafa mu ku ne mun fahimta sa me yake cewa. Sai manzon Allah ya ce, ku ƙyale ni, abin da nake cikin sa shine alkhairi. A cikin shashin tafarkan wannan hadisi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hajuru, yana sirri, ya zo a cikin wata ruwaya yayi sirri. Ana rawaitowa a hujurun ko a wai ana rawaitowa a hujurar. Ma'ana dukkan wayannan ruwayoyin istifhami ne inkari. Wanda yake jin magana yana cewa a'a, a hujurar yanzu kuna tunanin annabi sirri yayi? Annabi ba sirri yayi ba. Shine abin da ake faɗa. A cikin wannan ruwaya sai Sayyidina Umar ya ce, hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato rashin lafiya ta tsananta gare shi. Wa inda na kitabul lahi, akwai littafin Allah a gurin mu, hasbuna, ya isan mana. Wa kasurar lagadu, wato tattaunawa ta yawa a gurin. Fa qala, sai mun ya ce, qumu anni, ku tashi daga nan wajen. To saboda haka wannan shine hadisin, kuma shine farkon hadisin da aka fara samu abin da wasu suka yi riko da shi, ya zama suna neman su bata al'umman manzon Allah. To wannan malam magabatan mu Allah ya saka musu alkhairi da suka samu akan wannan tafarki na ganin girman manzon Allah da ganin girman abin da ya shafi manzon Allah. Mune wa Allah godiya kan haka. Ba dabara mu bace, ba kuma iyawa mu bace ba. Amma in ba haka ba, idan mutum ya kalli wannan al'amari zai sha mamaki ƙwarai da gaske. Kaga mutum a samu zamanin da mai magana ikwaba, mai gyara ikwaba, shi ne halin da ake ciki yanzu. Shi wannan hadisin ai an samu a garin nan wanda ya tashi ya zance gaba gaba a kansa, ya faɗi maganganu a haƙƙin manzon Allah a kansa. Wani kuma ya tashi wai zai gyara, shi ma ya ƙara kwaɓawa, shi ne ɗan gidan Gumi, shi ma ya tashi ya ƙara kwaɓa kwaɓa, wanda wannan kwaɓar ita ma hukuncin ta hukuncin kisa ne a kai a addinance. Saboda haka irin wani zance da Shehu Malam Umar Fage ita faɗa akan wani mutum ɗan siyasa a ƙasar nan da ya taɓa zuwa nan ƙofar mata ya faɗi wata magana. Malam Umar Fage ce hukuncin wannan mutumin a kashe shi a addini, amma tun da ya fi ƙarfin mu sai mu ce Allah ya isa. Kurum shi kenan, magana ta wuce. Ya zo a cikin wata ruwaya, mutanen gida suka zama sun sassaba, aka tattauna mai tsanani. A cikin su akwai wanda yake cewa a kawo Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rubuta muku abin rubutu. A cikin su kuma akwai wanda yake faɗa abin da Sayyidina Umar ya ce. Jagororinmu sun faɗa a cikin wannan hadisi, suka ce hakika Annabi sallallahu alaihi wasallama ba abin kiyayewa ne daga rashin lafiyoyi ba. Dama an faɗa a baya ko, shine farkon karatunmu na yau. Da irin abin da yake kasance, wato ana kwaba dai. Allah, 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 ga mun tuba zuwa gare ka. Allah, ga mun tuba. Domin zamani ne kamar da nake faɗa, mai gyaran sai ka rasa ina mai gyaran, ina masu gyaran, masu gyaran kuma su ma su kwaba. Yanzu akwai wanda ya zo yana karanta wannan gurin cewa innan nabiyya sassa gairu ma'sum min al-amrad, sai aka ce al-kamalu lillahi. Nan Imam Alƙali shi ma ya buga. To ai ya fara faɗa tun a farkon karatunmu na yau cewa annabi ya rashin lafiya, kuma wannan rashin lafiya tare da manzo Allah ba ta waya bace, ba ta waya bace ba. To sai ka rasa wai wajen wa za a je a samu gyara ne. Allah kamar magani. In dai ba za mu tsaya kan abin da magabatan mu suke kai ba, to mun shiga matsala. Magabatan mu ya suka karanta irin wayannan littafan? Ya suka karanta tafsirin Alqur'ani? Ya suka karanta hadisan manzon Allah? Shin mun fi su imani ne? Shin mun fi su sanin wayannan karatukan ne? Duk ba su gano abin da wasu suke ganowa ba a yau. To Allah ka kiyaye mu.
من شدة وجع.
Na daga wato tsananin rashin lafiya da kuma wato gishiyani da abin da ya kama da shi na daga abin da yake aukuwa a jikinsa sallallahu alaihi wasallam, sannan masumi ne.
مما يقرأ أن يكون منه من القول أثناء ذلك
A ce wani zance ya auku ga Annabi sallallahu alaihi wasallama abin da zai suka cikin mu'jiza ta sa, ko ya bayu zuwa barna a cikin shari'a ta sa na daga sarari, ko kuma a samu wani ɓaci a cikin zance.
ويؤدي إلى في شريعة من هذيان أو اختلاف في كلامه. وعلى هذا لا يصح ظاهر
A bisa wannan ne Imam Alƙali ce zahirin ruwaya wanda ya rawaito a cikin hadisin nan ba za ta inganta ba na cewa hajara, domin ma'ana hajara shine yayi sarari.
هجر، إذ معناه هذا يقال هجر هجرا إذا هذا، وأهجر هجرا إذا أفحش، وأهجر تعزية هجر.
Ana cewa hajara hujiran idan yayi sarari, ana cewa a hajara hujiran idan yayi alfasha. Ita kuma a hajara ɗin nan ta'adiya ne na hajara.
وإنما الأصح
Imam Alƙali ce zance mafi inganci, abin da ya fi dacewa shine a hajara, irin yadda Annabi Ibrahim ya ce a haza rabbi, aka shafe alifan aka ce haza rabbi.
والأولى أهجر.
Haka muke karanta a cikin Alƙur'ani: falan mara alƙamara ba zai qala haza rabbi, ko falan mara ashamsa ba zai tan qala haza rabbi haza akbar. Kaga ba wai ina cewa wannan Allah ba ne ba, domin Annabi Ibrahim ya san Allah, ba zai ce ga wani abu shine Allah ba. So haka ashe abin da yake gayawa, yana gayawa mutanansa masu cewa wannan abin Allah ne, ina cewa da su a haza rabbi, yanzu wannan shine ubangijin nawa, absa istifhami na inkari, yana kursa su ne. To shi ma irin wannan ne ma'ana a hajara, annabi a ce yayi sirri ala dariqil inkari, absa tabarkin inkari alaman kala, absa mai cewa la ya fito ba zai rubuta ba.
وهكذا روايتنا
Imam Alƙali ce to haka ruwayan nan tamu take a cikin sa, a cikin Sahihul Bukhari, na daga ruwayan nan na gaba ɗayan marawaita a cikin hadisin na Zuhri wanda yake magabaci.
في صحيح البخاري من رواية في حديث وفي حديث محمد
Ya zo a cikin hadisin nan na Muhammad dan Sallamin wanda ya rawaito daga Ibn Uyaynata.
عن ابن عيينة، وكذا ضبطه الأصيلي
Haka nan Asili ya masa rabadi, ya masa wato ya masa wasali bi haɗi da rubutun hannunsa a cikin littafinsa da waninsa kuwa na daga wannan tafarki.
في كتابه وغيره من هذه الطرق. كذا رويناه عن مسلم في حديث سفيان وعن غيره.
Haka muka rawaito shi daga Imamu na Muslim a cikin hadisin nan na Sufiyana da kuma marawaito daga wajen waninsa.
وقد تحتمل عليه رواية من رواه هجر على حسب الألف.
Kaji ba ana iya ɗaukan wato ruwayar wanda ya rawaito hajara absa shafe alfin istifhami, wato a hajara ne sai aka shafe alifin sai aka bashi a hajara, irin kamar na Annabi Ibrahim din kenan. Wa taqdiru, shi taqdirinsa shine a hajara. Na'am.
أو أن يهمل
Ko a ɗauki faɗin mai fada hajara ɗin nan, ko a hajara wannan ɗimaucewa ce ta wanda ya faɗi wannan magana da kuma ɗimuwa na daga girman abin da ya gani na daga halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da tsananin ciwonsa
أو أهجر جهشة وحيرة لعظيم ما وشدة مرضه والمقام الذي اختلف فيه عليه
da kuma mukamin nan da ya zamanto an yi saɓani fi a cikinsa a kai nasa
أمر الذي هم بالكتابة
da lamarin da manzon Allah ya himmatu zai rubutu cikinsa,
حتى لم يثبت هذا القائل لفظه،
har wannan mai faɗa ba zai iya kiyaye lafazinsa ba, ya gudanar da alhujira magudanar nan na tsananin ciwo.
وأجرى الهجر شدة لا أنه
Ba wai cewa shi ya ƙudurce
أنه يجوز عليه الهجر
cewa wato alhujur ya halatta ga annabi ba, irin yadda wato tausayi ya kama sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wasa kiyaye manzon Allah suka dinga gadin sa.
ما حمله على حراسته. الله يقول والله يعصمك
Bayan ku Allah ta'ala ya ce wallahu yasimuka minan nas, daga tarnin wannan.
ناوي هذا. وأما على رواية أهجرا
Amma kaga ruwayan nan ta a hujiran, wadda ita ce ruwayan nan ta Abi Ishaq al-Mustamalli a cikin Sahih al-Bukhari, a cikin hadisin nan na Ibn Jubairin wadda ya rawaito daga Abdullahi ibn Abbasin daga ruwayan nan ta Qutaybatu.
وهي رواية أبي إسحاق المستملي في الصحيح في حديث ابن جبير عن ابن عباس رواية قتيبة، فقد يكون هذا راجعا إلى المختلف
To wannan ya kusan ya koma mai komawa zuwa mai saɓani inda gare shi sallallahu alaihi wasallama da kuma zantarwa lahum gare su daga shashin su.
ومخاطبة لهم من بعضهم، أي جئتم باختلافكم على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبين يديه هجرا
Ma'ana wato kun zo da hujiran, wato zance mai sirri da sabanin nan naku ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma kun yi abu gaba gare shi, kun zo da abin ki daga zance.
ومنكرا.
Abin da ake nufi da hujuru da yi wa ha babba wato rufa shine alfasha a cikin magana.
والهجر بذم الباء الفوج وقد اختلف العلماء في معنى هذا الحديث وكيف اختلفوا بعد أمره صلى الله عليه وسلم أن يأتوه بالكتاب.
Hakika malamai sun ƙara wa juna sani a cikin ma'anar wannan hadisi, yaya suka saba bayan umarnin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi cewa su zake masa da littafi.
فقال بعضهم أوامر النبي
Sai wasu daga ciki suka ce Kaga umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallama za a fahimci wato wajabcinta daga mandubancinta daga halaccinta da wasu dalilai.
يفهم من ندبها من إباحتها بقرائن، فلعله قد ظهر من صلى الله
Tayyu ya bayyana na daga wato dalilin faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga shashinsu irin abin da suka fahimci
لبعضهم ما فهموا أنه لم يكن منه عظمة.
cewa wato Annabi sallallahu alaihi wasallam bai da azma akan wannan al'amari, bai da kudirin aniya. Wato inda Annabi ya yi yanke cewa abin za a yi, ba mai magana kai. Amma da sun abin ya faɗe shi kamar ya miƙa shawara zuwa gare su. Yau irin yadda aka yi a can Qalib Badar, suka ce to ya Rasulullahi ga yadda za a yi. Yace to ba komai. To nan ma abin da ya faru kenan. Bal amru raddahu ila ikhtiyarihim. In ji alƙali fa saboda shekara 900 ya ce lamari ne da Annabi sallallahu alaihi ya mai da shi zuwa zaɓin sahabbai.
نعم. وبعضهم لم يفهم ذلك، قال: استفهموا.
Wasu kuma daga cikinsu bai fahimci wannan nan ka ba, sai yake cewa ku fahimci, ku nemi fahimta abin da Annabi ke nufi.
نعم.
Falan maktalafu, yayin da suka saba, sai manzon Allah ya kame gabarin wannan, domin dama babu wata azuma.
فلما كف عنه إذ لم يكن عزمة.
Domin ai da azuma, to ai da Annabi sallallahu alaihi a cikin kwana biyun nan ko kwana ukun nan da tun ya sa a rubuta. Saboda haka babu azuma, shi bai rubuta din ba.
ولما رأوا من سواد رأي عمر.
Saboda abin da suka gani da katarin ra'ayin Sayyidina Umaru.
ثم هؤلاء قالوا.
Sannan wayannan ɗazu mun yi magana akan Badar, ai Uhud ko Uhud, yadda manzo Allah sallama ya karɓi shawarar sahabbai akan cewa a fita. To a nan ma akwai wani karatu shi ma, idan kana tare da wayanda kuke tare da su mabiyanka, sai suka baka shawara kan wani al'amari, to wannan shawarar da suka baka to tsaya akan ta. Kada kuma ka sake dawowa su sake cewa to ga wata shawara kuma sabuwa ka karɓe ta, irin yadda manzo Allah ya yi a wannan lokacin. An kaga da ya fito suka ce to ya Rasulullahi muna ganin a janye wannan, ga shawara. Sai ce a halla qabla zalika, ai an gama wannan magana baki ɗaya. To sai ka karɓi shawara, wato amruhum shura bainahum wa shawirhum fil amri, shawarci sai Rasulullahi cikin al'amari. To haka sha'anin manzon Allah yake.
ثم هؤلاء قالوا: ويكون امتناع عمر
Sannan wayannan sai suka ce sannan wato hannu Sayyidina Umar tana kasancewa ko dai tausayawa yi ga Annabi sallallahu alaihi wasallama na da ya kallafa wanda yayi a cikin wannan hali, cewa yi wato shiftar littafi, shiftar rubutu, ko kuma a ce tsanani ya zamanto ya shiga ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na daga wannan nanka, irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa, irin yadda Sayyidina Umar ya ce hakika Annabi wato rashin lafiya ta tsananta gare shi.
إما إشفاقا على النبي من تكليفه في ذلك الكتاب، وأن تشد عليه مشقة من ذلك ما قال إن النبي وسلم اشتد به الوجع. وقيل خشي عمر أن يكتب أمورا
Wasu malaman suka ce Sayyidina Umar ya ji tsoron kada Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa a rubuta wasu al'amura wanda za su gajiya gabarinta, sai su fada cikin alharaji laifi bil mukhalafati da sabawa.
يعجزون عنها ويصلون في الحرج في المخالفة.
Sai ya ga cewa mafi tausayi ga al'umma a cikin wayannan al'amura shine wannan na ijtihadi da kuma hukuncin nan na tsokaci da neman katari.
ورأى أن الأرفق في تلك الأمور سعة الاجتهاد وحكم النظر وطلب الصواب، فيكون المصيب والمخطئ معذورا.
Sai ya zamanto da mai daidai da wanda ba mai daidai ba duka, wato wanda ya kuskure da wanda ya daidai, duk kowa an ba shi lada, wannan lada ɗaya, wannan kuma lada biyu.
نعم. وقد علم عمر تقرر الشرع وتأسيس الملة، وأن الله تعالى اليوم أكملت لكم دينكم.
Hakika sai na Umar ya san tabbatuwan nan na shari'a da kuma tabbatuwan nan na milla ta addinin Annabi, kuma cewa Allah ta'ala ya faɗa: Al-yawma akmaltu lakum dinakum, da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ce
وقوله صلى الله عليه فيكم بكتاب الله
ne muku wasiya da littafin Allah wa itarci da dangina, da barin sayyidina Umaru
وقول عمر حسبنا كتاب الله
da yake cewa littafin Allah ya ishe mu, yana raddi ne a wanda ijayayya da shi a cikin sahabbai, ba a kan al'amarin manzon Allah ba.
رد على من نازعه لا على أمر النبي.
Amma mun da sai wasu suka ringa juyar da shi, suka ce wai da manzon Allah yake.
نعم.
Wai to shine fa abin da nake faɗa.
وقد قيل
Har wani mai gyara wayan nan, su masu wannan wauta sun faɗa sun ce da manzon Allah yake. Shi kuma wani can wai mai gyara ne, sai ya ce to tunda sai na Umar ya hana har zuwa yau ta hannu, to ya hana wa? Wannan sabo ne ba. Allah ka kiyaye mu, Allah ka kiyaye mu, Allah mun tuba da jin wannan lamarin.
وقد قيل إن عمر خشي تدخل المنافقين ومن في قلبه مرض بما كتب في ذلك الكتاب في الخلوة، وأن يتقولوا على ذلك كادعاء الرافضة
Hakika an faɗa, hakika Sayyidina Umaru ya ji tsoron tafarkantuwan munafikai da wanda a zuciyarsa akwai rashin lafiya ga abin da aka rubuta a cikin wannan littafi a cikin wato keɓantuwa, kada kuma su wayannan munafikan su dinga zantuttuka a cikin wannananka, irin yadda Rafidawa suka dinga dawo cewa ai wasiya aka yi wa Sayyidina Aliyu da wani wannananka.
وغير ذلك. وقيل إنه كان من النبي صلى الله عليه وسلم
Wasu malaman suka ce wannananka ya kasance daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama A bisa tabarkin shawara ne da kuma yadda manzon Allah ya nufin jarraba sahabbai ya gani.
على طريق
Wa hal yatafiquna ala zalika, shin za su sami ittifaqi a bisa hakan ko za su saba? Yayin da ya ga sun saba din, to sai ku annabi ba wannan abu.
وقالت
Wasu ko jama'a suka ce haƙiƙa ma'anar wannan hadisi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama
إن معنى كان مجيبا في هذا الكتاب
ya kasance mai amsawa ne ma a wannan littafi ga abin da aka nema. Ashe dama annabi sallallahu alaihi ba shi ya fara nifin ma ya rubutun ba, su ne sahabban ne wasu daga ciki suka ce ya rasulullahi kai mana rubutu mana. Kaga nema aka yi a wajen manzon Allah. La annahu ibtada, ba wai cewa annabi ne fara ba bil amr bihi da umarni da shi.
بل اقتضاه منه بعض أصحابه.
Bar dai shashin sahabban sa ne suka nema daga annabi, sai ya amsa abin da suka yi kwadayi.
وكره ذلك
Wasu su ko suka ki wannan nan ka saboda wannan dalilan da muka ambata a baya.
واستدل في مثل هذه القصة
An kafa hujja a cikin misalin wannan kissa da faɗin Abbas dan Abdul Muttalib ga Sayyidina Aliyu, ya ce zo mu je zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
انطلق بنا فإن كان الأمر فينا
Idan wannan lamarin wato na halifanci a cikin mu yake, sai mu gane haka.
وكراهة
Da kuma yadda sai na yaki wato wannan ya ce ba za shi ba, da faɗinsa da ya ce na rantse da Allah ba zan yi haka ba har abada. Karanci hadisi da tsayinsa.
واستدل بقوله
An kafa hujja da faɗin nan nasa da uni ku ƙyale ni, abin da nake cikinsa alheri ne, ma'ana abin da nake cikinsa shi ya fi alkhairi fiye da saki wato al'amari in ƙyale ku da littafin Allah, kuma ku ƙyale ni daga abin da kuka nema na rubuta.
الذي أنا الذي أنا فيه من إرسال وأنت دعوني ذكرا.
Kaga sai zamanto innal ladina khair fi khairun amsa ce yake ba waɗanda suka ce a rubuta din. Wazu kira an ambata cewa abin da aka nemi a rubuta shi lamarin hilafanci ne ba da bayansa da ayyana wannan nan ka fasali kenan da ka rabe mana.
أن الذي إن قيل فما وجه حديثه
Idan an ce menene fuskar hadisin nan nasa har ila yau wannan da alfaƙi wa Abu Muhammad al-Khushani ya zantar da mu shi da karatuna da ne a gunsa malami na ne, ya ce Abu Ali Dabari ya zantar mana, shi kuma ya ce Abdul Gafir al-Farisi ya mana hadisi, shi kuma ya ce Abu Ahmad al-Juludi ya mana hadisi, shi kuma ya ce Ibrahimu dan Sufyan ya mana hadisi, shi kuma ya ce Muslimu dan Hajjaj ya zantar mana, shi kuma ya ce Qutaybah dan Sa'idu ya zantar mana, shi kuma ya ce Laisu dan Sa'adu daga Sa'idu dan Abi Sa'idin, shi kuma daga Salim Maula Nasariyina yake cewa na ji Abu Hurairah ya kula yana cewa
الذي حدثناه حدثنا أبو علي حدثنا عبد الغافر حدثنا أبو حدثنا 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 أبا هريرة يقول سمعت رسول الله
ya ce na ji Annabi sallallahu alaihi wasallama yana faɗa ya Ubangiji, hakika Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama mutum ne ransa yana sosuwa irin yadda mutane suke yin fushi.
اللهم إنما يغضب وإني قد اتخذت عندك عهدا
Hakika ni na riƙi wasiya daga gare ka wanda ba za ka saba min shi ba.
أيما مؤمن
Dukkan muminin da wato cuta ta bayyana da gare shi, ko ko rasa harshe gare shi, ko ko ne masa bulala, ka sanya wannan ya zama kafara gare shi, ya zama kusanci ne gare ka wanda za a kusantar da shi zuwa gare ka ranar alkiyama.
أو سببت فجعلها له كفارة في رواية
Ya zuwa cikin wata ruwaya dukkan mutumin da na addu'a bakarara gare shi addu'a.
أيما أحد دعوت عليه دعوة في رواية ليس لها بأحد
Ya zo a wata ruwaya wanda ya zamanto ba ahalinsa ba. Ya zo a wata ruwaya dukkan mutumin da daga cikin musulmai na saki harshe gare shi ko na la'ance shi ko ne masa bulala,
أيما رجل سببت فجعلها له زكاة
ka sanya wannan ya zama tsarki gare shi da tsira da rahama.
وكيف يسيب
Alƙali to in ka yi tambaya ka ce yaya zai inganta annabi sallallahu alaihi wasallam ya la'anta, ya la'anci wanda bai cancanci la'anta ba?
أن يلعن من لا ويسب
In ka ce yaya annabi zai sakin harshe ga wanda bai cancanci sakin harshe ba?
ويجلد
In ka ce ya annabi zai yi bulala ga wanda bai cancanci a yi bulala ba, ko ya aiwatar da misalin haka a yayin soso zuciya, alhalin ku abin da ya gabata an faɗa cewa manzon Allah masumi ne daga wannan dukkaninsa.
أو يفعل الغضب هو معصوم
Kai sani Allah ya buɗi ƙirjinka cewa faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da farko da ya ce laisa la'abi ahlin, ma'ana bai zamanto ahalin wannan abu ba, ai indaka ma'ana a gurinka ya Ubangiji a cikin batinin lamarinsa.
شرح الله صدرك أن قوله ليس لها نعم يا رب في باطن أمره إن حكمه صلى الله
Saboda hukuncin annabi sallallahu alaihi wasallama a bisa zahiri yake irin yadda annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa,
قال وللحكمة التي ذكرناها
kuma dan hikiman nan da muka ambace ta,
حكم صلى الله عليه وسلم
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hukunci da bulala gare shi, ko ya masa ladabi da wato sakin harshe gare shi, ko la'anta ta sa,
أو أدبه أو لعنه بما اقتضاه عنده حال ظاهره.
Da inda wato hukuncin zahirinsa ya zama halin zahirinsa ya bayyana gare shi.
ثم دعا له صلى الله عليه وسلم
Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa addu'a saboda tausayinsa a bisa al'ummarsa da tausasawarsa da jin kansa ga muminai,
بشفقته على أمته ورأفته ورحمته بالمؤمنين التي وصفه الله بها
wannan da Allah ta'ala ya sifanta shi da ita, da kuma tsautuwa ta sa cewa kada Allah ya karɓa a cikin abin da wato wannan addu'ar da ya yi ya zama ta karɓu.
وهزره أن يتقبل الله فيما على دعوته. نعم.
Irin yadda muka buga misali a Ibrahim bin Adham, kaga ya buga misali, sai ko Allah ya karɓa abin, sai abin ya faru a take wannan lokacin.
نعم.
To saboda haka wannan manzo Allah ke gudu kada hatta irin abin da ake faɗa irin na larabci, za mu ji akwai irin karin magana wanda Laraba ne suke yin sa. To irin wannan kada ya zama to yayi tasiri, annabi ya faɗa irin yadda Laraba ke faɗa a al'adar Larabawa, kuma Allah ya amsa abin baki ɗaya.
أو يجعل دعاءه وفعله له رحمة.
Ko kuma ya sanya wannan addu'ar nan tasa da kuma wannan aikin nasa ya zama rahama ne.
هو معنى قوله ليس لها بأهل،
Shine ma na faɗin manzon Allah, wato ba ahali ba ne gare ta, ba wai annabi sallallahu alaihi wasallama sosuwar zuciya za ta ɗauke shi ba, ko ku a ƙosawa za ta matsa shi a ce ya aiwatar da misalin wannan ga wanda bai cancanci haka ba, wanda yake musulmi.
لا أنه صلى الله عليه وسلم يحمله الغضب ويستفزه الغضب أن يفعل مثل هذا لمن لا يستحقه من مسلم. وهذا معنى صحيح.
Imam Alƙali ce to wannan ma'ana ce ingantacciya.
ولا يفهم من قوله أغضب أغضب كما يغضب البشر،
Ba za a fahimta daga faɗin nan nasa yake cewa raina yana sosuwa irin yadda wato ɗan adam yake fushi, cewa wai fushin shine ya ɗauke shi a abin da bai dace ba.
أن الغضب حمله على ما يجوز، بل يجوز أن يكون المراد بهذا أن الغضب لله
Bari dai yana iya halatta cewa abin da ake nufi da wannan cewa yana soso zuciya lillahi saboda Allah, shi ya ɗauke shi a yin hukuba ta sa hukuba ga wannan mutumin da la'antarsa ko sakin harshe gare shi, cewa shi
حمله على عقابه بلعنه أو سبه، وأنه مما كان يحتمل ويجوز عفوه عنه، أو كان مما خير بين العاقبة فيه والعفو عنه.
yana iya ɗaukan fassara kuma ya halatta ya afuwa gare shi, ko kuma ya zamanto daga abin da yake an ba da zaɓi tsakanin wato hukuba cikinsa da yin afuwa anu gare shi.
وقد يمل على أنه خرج مخرج الإشفاق وتعليم أمته الخوف والحذر
Ana iya ɗaukan fassara a cewa shi ya fita mafitan nan na tausasawa da sanar da al'umman nan tasa alkhawfa tsoro wal hazara da kyautayi da tsautuwa daga ƙetare iyakokin Allah.
من تأدي حدود الله. قد يمل ما ورد من دعائه هنا
Ana iya ɗaukan abin da ya zo daga addu'an nan annata annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan guri daga addu'o'insa a bisa wani ɗaya ba ɗaya ba, a wani bigire ba ɗaya ba, ba tare da nufin a wato kullin wato kuduri ba da kuma nufi, bar dai
ومن دعواته على غير واحد في غير موئل على غير عقد ولا نية، بل بما جرت به عادة العرب.
da abin da al'adar Laraba ta gudana.
وليس المراد بها الإجابة
Ba wai ana nufin amsawa ba, kamar faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hannunka ya yaukaka,
قوله تربت يمينك. نعم، ولا أشبع الله بدنك.
da kuma la ashba Allahu badanaka, Kar Allah ya wato kar Allah ya kosa da cikinka, wanda annabi ya gaya wa sayyidina Muawiya ko ai kaga shi ma an yi musadafa, domin daga baya an ce sayyidina Muawiya ya ce tunda annabi mun addu'an nan ba na koshi.
نعم. نعم. نعم.
Eh, wata ruwaya ta zo da haka. To sai dai hakura kawai in tashi. Eh, wa qara halqa da kuma Allah ya yanke miki wannan jini dora miki ciwon makogaro.
نعم.
To shi ma wannan kaga ba ana nufin Allah ya amsa ba ne ba.
نعم.
To saboda haka irin wannan ne daga cikin addu'o'insa wa gairi hamin da awatihi da wannan daga cikin addu'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
نعم. نعم.